Salon so kashi na uku. Idan mai sauraro na biye da ni bai manta ba, na biyu mun tsaya ne inda Haidar ya gama kwaɓe Jawahir. To, jikinta ya rinƙa rawa da karkarwa kamar mazari. Ta kasa wani kataɓus sai kuka da take yi tana yi masa magiyar da ya haƙura ya ƙyale ta. Haidar kuwa kusan ma iya cewa hankalinsa baya jikinsa saboda sambatu da ya rinƙa yi yana surutai. Hankalin Jawahir ya tashi ta rinƙa dukan Haidar yayin da ta girgiza shi shikenan ya ta tsala wata ƙara. Haidar ya cika aiki. Sai da Haidar ya gama samun nutsuwa hankalinsa ya dawo jikinsa ya kula da halin da Jawahir take ciki sai nishi take yi sama-sama, fuskanta da filon da take kai duk sun jiƙe da gumi da hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɗago ta ya ga ta koma ta langwaɓe, a hankali ya ajiye ta a gadon ya nufi toilet ya cika baho da ruwan zafi ya zuba Dettol ya je ya ɗauko ta ya saka ta a ruwan zafin ya rinƙa buɗa mata ƙafafuwanta, ruwan zafin yana ratsa ta. Ita kuwa Jawahir sai ‘'yar ƙaran nan take yi irin ta galabaitan nan da wahala. Haidar kamar zai yi kuka saboda tsananin tausayinta. Sau uku yana canza mata ruwa, ya karanta mata niyyar wanka ta faɗa a zuciyarta, ya yi mata wankan tsarki shi ma ya yi. Ya naɗo ta a tawul ya kawo ta ɗakin ya zira mata doguwar riga shi ma ya sa jallabiya. Ya ɗauki waya ya buga wa likitan hotel ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya zo ya duba Jawahiri, ya yi mata allura ya bai wa Haidar magungunan da zai bata ta sha. Likita ya musu sallama ya fita. Haidar ya tsiyaye mata madarar kwali a kofi tana manne a ƙirjinsa duk ta wani langwabewa don bata da kuzarin komai sai tsananin kasala da ciwon jiki ga raɗaɗin da yake damunta. Ya ɗago kanta ya sa mata kofin a bakinta ta langwabe cikin shagwaɓa ta ce ni ba zan iya sha ba. Yi haƙuri bebi na, ɗan sha kurɓi kaɗan kin ji, kin ga magani za ki sha don jikinki ya wartsake. Ta kurɓa ta haɗiye da ƙyar ta kau da kai, yi haƙuri ɗan ƙara kaɗan kin ji bebi na. Da lallashi da lallama ta ɗan sha da yawa ya bata maganin da ruwa ta sha ya ɗauke ta suka koma ɗaki. Lokacin ƙarfe 2 na dare ya kwanta a gadon ya ɗora ta a ƙirjinsa ya rungume ta tana ta faman raki, wayyo yayana. Bayana, ƙuguna, kaina, yaya ko ina ciwo yake min. Sannu bebi na, Allah ya miki albarka, haƙiƙa kin cika ‘yar halak da kika kawo min budurcin ki lafiya. Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alheri, Ubangiji ya ba mu zuri'a ta gari. Ya rinƙa shafa bayanta yana yi mata tausa kaɗan kaɗan sannan yana mammatsa mata jikinta bacci ya yi awon gaba da ita. Haidar ya rungume ta ya ƙanƙame ta kamar wani zai ƙwace masa ita, amma maganar bacci babu ita don tsananin daɗi da zumuɗi ya hana shi gyangyaɗawa. Mamaki ne ya cika zuciyar Haidar yadda ya ji ɗanɗanon zuman Jawahir. Yanzu Jawahir ɗin da ya raina ce Allah ya wadata ta da ni'ima haka? Lallai kam ɗan haƙin da ka raina shi yake tsone maka idonka. Yau dai kam ga Jawahir ta tsole masa nasa idon. Lallai Allah yana son sa da ya dawo masa da Jawahir bayan suɓuce masa da ta yi a baya. Allah ya taimake shi bai yi wautar sakinta ba. Ai dole ne ma ya tashi ya nafila don nuna godiyarsa ga Ubangiji a bisa wannan baiwa da Ubangijin ya yi masa na mallaka masa gwarzuwar mata mai cikar halitta da wadatacciyar ni'ima. A hankali ya zare Jawahir daga jikinsa ya ƙara mata filo don kar ta farka. Ya nufi toilet ya ɗauro kyakkyawan alwala zo fara nafila ya yi raka'a 12. Ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati kafa 1000 ya ɗaga hannuwansa sama ya ta kwarara addu'a yana yi wa Allah kirari da ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka shi da matansa Jawahir. Sai da aka yi kiran assalatu ya tashi Jawahir suka yi sallan asuba suka koma suka kwanta. 11 na safe Haidar ya farka ya zare jikinsa a hankali ya nufi toilet ya fara wanka. Jawahir ta buɗe idonta ta tashi ta doddogara a hankali ta faɗa toilet da ke ɗaki ne, ɗakuna ne biyu da toilet wadda suka kama. Jawahir ta fito daga wanka ta tsane jikinta da tawul ta shafe jikinta da haɗaɗɗun mayukanta masu ƙamshi da sa taushin fata haɗe da tsantsin jiki.
Ta rinƙa mulke gaɓoɓinta da haɗaɗɗun turarukan da masu daɗin ƙamshi. Ta tsala kwalliyan fuskanta yadda ya kamata, fuskanta sai sheƙi take yi sumul-sumul abin sha'awa. Ta saka wani tsadadden farin yadi sul mai dishe-dishen gold ɗin a jiki, 'yar ƙaramar riga ce fitet mai guntun hannu. Rigar ta yi mata cif a jikinta. Sai siket ɗin da ya mata tsantsan, duk wata sura ta jikinta ta bayyana. Ba ma kaman ƙirjinta da yake cike da dukiyar Fulani a tsatsaye suna barazanan tsokanan idon mai kallon su. Ta sha adon gwal, yari da sarƙa manya, ga awarwaro da zobuna, tuni ta ɗauki ƙyalli tana ta sheƙi. Ta sa farin takalmi tana fesa turare, ta ji shigowar Haidar, sai saurin ɓoyewa cikin labulaye. Haidar shi ma ya shirya cikin wani lafiyayyen boyel fari ƙal mai kyau mai laushi, sai fitinannen ƙamshi ne ke tashi a jikinsa kamar an yi ɓarin turare. Ya shigo ɗakin ya kama ware ido don ganin inda zai hango tauraruwarsa, gashi dai ƙamshinta ya cika ɗakin. Kafar ta ya hango ta ƙasan labulen, ya nufo wajen ya janye labulen, ta sa hannu ta rufe fuskarta, ya tsane yana ƙaro mata kallo cikin zazzafiyar ƙaunarta da matsananciyar sha'awarta. Ya jawo ta jikinsa ya manne ta a ƙirjinsa yayin da ƙaunarta take daɗa ratsa zuciyarsa. Tage ya ɗauke ta yayo falo da ita, suka zube kan kafet don karyawa. Tana maƙale a jikinsa, shi ji yake ina ma zai iya tsaga jikinsa ya tura ta ciki, da ya fi masa sauƙi da yadda ƙaunarta take daɗa addabarsa a zuciyarsa. A baki ya rinƙa bata bread ɗin cikin lallashi da lallama, don sida da hali ma tauna mata zai rinƙa yi don ta samu sauƙin haɗiya. Ya shiga sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya rabu da ita, shi ma ya ce gat, inda ya shiga wasanni da sassan jikinta, inda ita kuma ta takure waje ɗaya ta ƙi buɗe fuskarta. Ya ɗauke ta cak ya yi gado da ita yana cewa, "To bari mu maimaita abin jiya tunda kin fi so ko?" Cikin marairaitar murya ta ce, "Wayyo yayana, don Allah ka ƙyale ni, ba na so." Yayin da ta kwaɓe fuska take ƙoƙarin yin kuka, ya rungume ta, "Sorry baby na, kada ki yi kuka, da gangan nake miki, rufe idonki." An ta rufe yayin da ya saka mata ‘yar batta guda biyu manya a hannun nata, duk ya buɗe su, ya ce ta buɗe idonta. Tana buɗewa ta ga kwastumi yari da sarƙa da zobe manya tafka-tafka ƙirar Dubai. Sarƙar mai harafin sunansu Haidar da Jawahir, haka yarin ma da zoben da harafin Haidar da Jawahir. Sai ɗaya battar kuma manyan awarwaraye ne guda huɗu, gaba ɗaya diamond ne, kuɗinsu aƙalla za su yi 500,000 da ɗoriya. Ta buɗe baki tare da ƙwalalo ido ta ce, "Yaya, wannan fa?" Ya ce, "Kyauta ce ne miki don farin cikin yanda na riske ki jiya." Ta ƙanƙame shi cikin murna yayin da ta lalubi bakinsa ta yi masa kyakkyawar sumbatta ta ce, "Yaya, yaya na, na gode, Allah ya saka maka da alheri, Ubangiji ya raba ka da sharrin maƙiya." Ya ce, "Amin baby na, na gode da addu'arki, Allah ya sa muna da rabon baby a daren jiya ko kuma in an jima mu samu." Cikin shagwaɓa ta bugi ƙirjinsa, "Ni dai yaya ba za a kuma ba da ciwo." "To shikenan, kada ki yi min kuka mai arahar hawaye. Yaya, ya aka yi ka samu masu harafin sunanmu?" Ya ce, "Ai tun ranar da muka fara ziyartar asibitin kafin a yi min aikin nan na je gurin da suke ƙerawa na sa a ƙera min don zuwan wannan rana." Ka yaya, amma kuwa na gode, Allah ya saka da alheri. Ya yi saurin ɗora hannunsa kan bakinta ya ce, "Ba na son yawan godiyan nan, kuma ki cire wannan yayan da kike gaya min, ba na so." Cikin kashe murya da kissa ta ce, "To me zan dinga ce maka?" "Ke za ki zaɓo da kanki ki raɗa min." Ya kawo kunnensa daidai bakinta, "To gaya min na ji." Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "My love ya yi maka?" Ya rungume ta yana ihun murna, "Yayi, yayi ƙwarai baby na, kin iya zaɓen suna." Ta rufe idonta tana dariya ta kama limshe ido irin na mai jin bacci. Ya ce, "Bacci baby na?" Ta ɗaga kai. Ya kwantar da ita kan gadon, "To kwanta na miki tausa." A hankali ya riƙa yi mata tausar yana ɗan mammatsa mata jikinta, sannu a hankali bacci ya yi awon gaba da ita. Ya zuba mata ido yana kallon tsabagen kyawu da Allah ya bata. Ga komai nata cif cif, Ba abin da ya fi bashi mamaki kamar yadda ya ji ta tantsam cike da ni'ima. Ga ƙirjinta cike da dukiyar Fulani, abin da ya fi sha'awa da ɗaukar hankalinsa a jikinta kenan. Shi ma kwanciyar ya yi, ya manne ta a jikinsa, ya ƙanƙame ta har sai da ta yi ‘yar ƙara ta ce, "My love." Sannan ya sassauta mata riƙon. Sai bayan azahar suka tashi suka sake sabon wanka tare da yin alwala, ya ja musu limanci suka yi sallar azahar. Daga nan suka sake sabon shiri, shigar ƙananan kaya suka yi, ke in kin gansu sai ki zata Indiyawa ne. Suka ci ƙayataccen abinci mai rai da lafiya. Haidar ya jawo ta jikinsa, "Baby na, mu ɗan fita mu zaga gari ko nuna miki wajajen ban sha'awa da na ƙayatarwa." Ta noƙe a jikinsa tare da cewar, "My love, ka bari sai gobe, har yanzu jikina yana min ciwo." "Ciwo baby na, kada fa ya kawo mana matsala in an jima fa." Ta bugi ƙirjinsa cikin wasa tana hararsa, "Allah my love, ka bari zan yi maka kuka." "To na bari baby na." Tana langwabe a jikinsa sai shagwaba take yi masa, duk ta wani narkewa ta zuba masa sangarta, shi kuwa gogan ya rikice, duk ta birkita masa tunani da sha'awarta. Sai ririta ta yake yi yana ta lallaminta tare da taɓa wasanni a jikin nata ko zai samu ‘yar nutsuwa. Kwana 4 yana jiranta ba tare da ya kuma neman yin wani abu da ita ba. Sai dai in yi ta faman ririta ta yana sangarta ta yayin da take zuba masa shagwaba son ranta, shi kuwa sai ya biye mata don ba ta da masaukin da ya wuce jikin shi. Koyaushe tana manne a jikinsa yana yi mata tausa ko wasanninsu na ma'aurata. Kamar yau ta sha wankanta, ta ƙayata fuskarta da haɗaɗɗiyar kwalliya, ta sa t-shirt pink color da dogon wando ta shimi pink color mai baza daga ƙasa. Sai baƙin gashinta da ya kwanta a bayanta yana ta zuba ƙamshi da sheƙi. Ta yi tsananin kyau irin kyan da baya misaltuwa, ta jira siririyar sarƙarta da yari da abin hannu duk na gol. Jikinta sai ni'imantaccen ƙamshi ne yake tashi kamar an yi ɓarin turare a jikin nata. Ta fito falon inda yake zaune yana kallon waƙoƙi cikin tashan Turawa. Ta zo ta zanna a cinyarsa, ta saƙalo wuyansa da hannuwanta, ta yi ƙasa-ƙasa da murya yayin da take kashe masa ido ɗaya ta ce, "My love, in ce ko dai baka yi fushi ba na barka kai kaɗai?" Ya rungume ta tsantsan a jikinsa. "Baby na, ina son ki. Sau da yawa kina sa ni farin ciki. Ko da yaushe duk sanda na kalle ki nakan kasancewa cikin nishaɗi da annishuwa. Baby na, ki wani abu akan yawan ƙaunar da nake miki, na zarme da yawa." Ta haɗa fuskanta da nashi, ta tallafo kansa, ta zira harshenta cikin bakinsa, ta shiga juyawa cikin wani irin yanayi na salon so. Ta fa gigita shi, ji wani abu na tsikarar zuciyar shi, ya rikiɗe mata, ya shiga sumbatar ta ba ƙaƙƙautawa, ya zira hannunsa cikin riganta yana wasa da yana yi mata wani shu'umin kallo mai birkita ƙwaƙwalwa. Cikin kunnen ta ya rinƙa raɗa mata, "Ki yi haƙuri baby na, ki bani haɗin kai na nuna miki irin tsantsar ƙaunar da nake yi miki. Ki taimake ni baby na, mu raya daren yau domin samun ladan sunna." Ta yi zubur ta miƙe cikin yanayi na tsoro da jin kalamansa, shi ma ya miƙe ya riƙo hannunta, ta marairaice fuska tana son yin kuka. "Ka tausaya min yaya, wallahi har yanzu akwai ciwo." Ya rungume ta ya ɗora kanta kan kafaɗar shi yana rarrashin ta, "Ki yi haƙuri baby na, ba za ki ji ciwo ba. Wancan ranan ma dan na farko ne shi yasa kika wahala, amma ba za ki sake jin ciwo da zafi ba. Ki taimaka min, ki bani haɗin kai gudun kada ciwon mara ya dame ni baby na, kin ji, kin amince?" Ta ɗaga kai cikin yanayi na rauni da damuwa. Ta ba shi tausayi, ya san ba ta so don ta wahala ranan. Gashi shi kuma tun da ya ɗanɗani yadda take ba zai iya haƙure mata ya sa mata ido kamar yadda ya wauta da ba. Amma insha Allahu zai bi ta a sannu don ta samu sassauci. Haka ya rinƙa lallaɓa ta yana ba ta damammiyar madara da gasasshiyar nama mai ruwa-ruwa. Duk wani abin da za su gudanar sun gudanar, wanke baki, shafa turaren gaɓoɓi, matsa mouth freshener a baki da fesa air freshener ta kowace kusurwan ɗakin, inda sanyin daɗi ya rinƙa fita saboda sanyin AC da daddaɗan ƙamshi suka haɗu. Sai ya ɗauke ta ya gado da ita, ya rinƙa yi mata wasanni, ya taɓa can, ya tsotsi can, ya murza nan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kashe mata jiki da salon ƙaunar shi.
Tana jin shi yana zame mata kayan jikinta, amma ba ta da wani kataɓus bare ta yi yunƙurin hanawa. Sannan a hankali ya rinƙa binta har ya cimma burinsa. Ga mamakinta sai ta ji bata ji ciwo da zafi kamar na wancan ranan ba. Bayan hankalin shi ya dawo jikinsa, ya rinƙa rarrashinta da lallaminta, yana mata tausa har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yayin da shi ma ya manne ta a ƙirjinsa, hannunsa yana kan yana wasa da su har bacci ya yi awon gaba da shi. Ƙarfe 7 ta farka ta ji ta a manne a ƙirjin Haidar, ta rasa yadda za ta yi don ba ta so ta yi motsi, don kada ta yi motsi ya farka, saboda yau wata irin kunyarsa take ji tare da wata zazzafar ƙaunarsa da take ratsa dukkanin gaɓoɓin jikinta. Ya buɗe idonsa ya rinƙa dubanta cikin sha'awa yayin da ta sa hannuwanta ta rufe fuskanta tana murmushi. Da ita ya tashi a jikinsa, suka shiga banɗaki suka gudanar da wankan lokaci ɗaya, suka ɗauro alwala, suka fito suka gabatar da sallar asuba a makare. Ya matsa kusa da ita suna idar da sallah, ya zare hijabin da ta yi sallar, ya kwanto da ita kan cinyarsa, ya ƙurawa ƙirjinta ido yana kallon manya-manyan maman da suke ƙirjinta cike da su jajir da su a tsatse, ba su da niyyar rankwafawa kamar wadda aka dasa su, ko da yake dai da shan Allah ne. Jawahir ta sa hannunta ta rufe masa idonsa don ganin irin shaiɗanin kallon da yake mata, ta san ba za su rabu lafiya ba. Ya ɗan ciji hannun nata ta janye cikin sauri, ya tsira wa fuskar ta ido yana kallon tsabagen kyan fuskanta, ta limshe idanuwanta, ya zira harshensa yana lasan girarta zuwa kumatunta. Ta saƙala hannuwanta a bayansa ta tallafo shi sosai, ya zira harshensa cikin bakinta, suka ci gaba da faranta wa juna rai. Bacci ya sake kwashe su, 12 suka farka, lokacin suka tsala wanka suka shirya. Haidar shi ya shirya cikin jeans da ɗamammiyar t-shirt mai gajeren hannu, jikinta layi-layi ne na fari da ja, ya yi kyau sai ƙamshi yake kwararawa. Ya dawo falon ya kwanta a doguwar kujera yayin da ya kunna TV yana kallon tashoshin Turawa, yana jiran Jawahir ta fito su yi break. Jawahir ta gama shirinta cikin ɗamammiyar dogon wando da ‘yar ɓingilar riga iya cibiya. Gashinta ya sha gyara sai sheƙi yake zubawa da ƙamshi, jikinta kuwa sai fitar da nau'ikan ƙamshi suke yi masu narkar da zuciya. Ta tako a hankali kamar ba ta son taka ƙasar ta fito. Tun kafin ta ƙariso falon Haidar ya kafa mata ido. Ƙaunarta tana ƙara ratsa shi kamar ya haɗiye ta don so. Ta tako a hankali har zuwa kan kujerar da yake, ta kwanta ɗai-ɗai a cinyarsa, ya yi wata wawuyar ajiyar zuciya. Ya kuma rungume ta, "Baby na, zo mu je na baki break, kada yunwa ya illata min ke." Ta langwaɓe a jikinsa tare da kiransa "My love." Ya ce, "Na'am baby na, ya aka yi?" "Wallahi my love, gida nake tunani, yaushe za mu koma mu ga iyayenmu da 'yan uwanmu?" Ya ƙara rungumar ta, "Haba baby na, muna tare da ke kike son komawa gida? Ki min adalci mana. Ya kike so na yi da ɗimbin ƙaunar ki? Na ga baki damu da ni ba." Ta yi saurin sa ta tausan hannunta ta rufe masa baki, "Yi haƙuri my love, ba nufi na ba kenan, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Zuciyata tana son kasancewa tare da kai ko da yaushe." Ya yi mata kyakkyawar runguma yana sumbatar ta, da haka suka je suka yi ƙayataccen break mai rai da lafiya. Ya ɗauko a bayar ta ya sa mata, ya rufe mata kanta da ƙaramin hijabi fari mai kyau, ya ja hannunta suka fice yawon zaga gari. Haƙiƙa ta sha kallo, ta yaba da tsarin ƙasar. London gari ne mai kyau da ban sha'awa. Ita dai da ba don tunanin iyayenta da 'yan uwanta ba, da ba za ta roƙi Haidar su dawo ƙasarsu da zama ba, sai dai ba za ta iya ba saboda kulafucin iyaye da 'yan uwanta. Sun zaga sosai, daga nan suka dire a wani gidan haɗaɗɗen girka abinci. Girke-girkensu sun ƙayatar da Jawahir, ta ji daɗin abincin sosai. Jawahir ta ji daɗin abincin sosai har ta rinƙa santi. Sai yamma liƙis sannan suka koma masaukin su. Washe gari ma wajen 12 suka fita, ya rinƙa zagayawa da ita, suka dire wasu kamfani na ƙera akwatuna. Ya zaɓo mata set biyu masu kyau sabon design, lokacin ma ba su zo nan gida Najeriya ba, da masu ruwan zuma da masu ruwan toka. Daga nan suka wuce wani tafkeken shago wani sai da gwalagwalai. Tare suka rinƙa zagawa, duk inda ya hango mai kyau in dai ta ba shi sha'awa ba ruwansa da tsadarta. Ya ɗauko sarƙar ƙafa mai kyau Ya kara mata, ya ga ƙara haskaka ƙafar tata. Ya kuma ɗauko sarƙan hannu, ita ma ya kara mata. Subhanallahi, tuni ya ga kyakkyawar matar tasa ta sake fitowa sosai. Abin ya ba wa Jawahir mamaki yadda ta ji an buga kuɗin mai yawa, kuma ta ga ya biya duk tsadarsu ba tare da ya damu ba. Ta matso dab da shi, ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa, ya sa hannu biyu ya rungumo ta. Ta ce, "My love, don Allah ka daina yawan kashe min kuɗi, don hidimar da kake yi min ta yi yawa." Ya daɗa rungumar ta yana ɗan bubbuga bayanta. "Kada ki damu baby na, komai na mallaka a duniyan nan naki ne, ki daina damun kanki don na kashe miki wasu ‘'yan ƙalilan ɗin kuɗi." "To yaya na, na gode, Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya ƙara buɗe." "Yauwa baby na, amin." Ta raɗa masa a kunninsa, "My love, mu koma gidan abincin jiyan nan." Cikin dariya ya kama bakinta, wannan bakin ya iya kwaɗayi ko? Ta sunne kanta a ƙirjinsa tana murmushi, suka wuce gidan abincin. To, ‘yan kwana biyun nan dai Jawahir tana fama da yawan kasala da lalaci, ga yawan bacci. Yanzu ba su fiye daɗewa hira sai Jawahir ta kama bacci. Abin da Haidar yake ɗauka shine yawan gajiyar da ita da yake yi shine yake yawan sa mata kasala. Yau ma tare suka shiga toilet, wanka suka yi, suka cuɗanyi junansu cikin farin ciki tare da wasanninsu na ma'aurata. Ya kingi mota ya fito da ita, ta zille daga jikin shi ta koma ɗaya ɗakin don shiryawa. Haidar ya gama shirinsa cikin wando iya gwiwa, wato tirikwata, da riga mara hannu mai kyau, yana ta ƙyalli don shi ma fatarsa ta goge. Kowa ya kalle shi ya san fatarsa ta goge da hutu da jin daɗi irin na masu da shi. Jawahir ta gama shirinta cikin wani mini skirt iya cinya da ya matse mata cinyoyi, sai dai yana da tsago gaba da baya. Rigarta kuwa iya ƙirjinta ta tsaya, cibiyarta ma a waje take. Fuskarta ta ƙara haske da kyau da ƙuruciya, yarintarta ta ƙara fitowa fili, jikinta sai fitinannen ƙamshi yake tashi mai tada sha'awa. Ta dawo ɗakin da ta bar shi saboda zazzaɓin da take ji ga kuma tashin zuciya. Yana tsaye yana fesa turare, ta zo ta kwanta a bayansa tare da zagaye shi da hannuwanta. Ya kamo ta ya zagayo da ita gaban shi tare da cewa, "Baby na, lafiya? Me yake faruwa ne da jikin naki? Duk na ji ya canja, ga yawan lalaci da bacci." Ya ɗauke ta suka koma kan kujera suka zauna, yana latse jikin nata don ganin takamaiman abin da ke damunta. Duk ta narke a jikinsa, ta langwaɓe tana zuba masa shagwaɓa tare da marairaita. "Baby na, mu je asibiti a duba min ke don na san abin da yake damun ki." Cikin marairaita ta ce, "My love, ba na so mu je asibiti don kar su min allura. Idan na sha Panadol ma kaɗai zan samu sauƙi." Sai, "Haba baby na, ya za a yi na barki haka? Kin ji jikinki kuwa yadda ya ɗau zafi?" Ya kama latsa wayar likitan hotel ɗin. Cikin kuka Jawahir ta riƙe hannunsa. "Dan Allah my love, ka bari, kada ka kirawo shi, wallahi in na sha magani zan ji garau." Ya ce, "Ke dai kin fiye tsoron allura." Ya haɗa mata break yana bata, tana kau da kai alamar bata so don bata jin daɗinsa. Ya rinƙa lallaɓa ta yana ririta ta, ya samu ta ɗan ci, ya bata magani ta sha, ya kwantar da ita a jikinsa yana ɗan mata tausa da mamman matsa mata jikinta. Bacci ya kuma ɗauke ta, ya gyara mata kwanciya a jikinsa. Lokacin da ta tashi jikin nata da sauƙi. Daga nan ƙasar London suka wuce ƙasar Amerika. Jawahir ta yi mamakin yadda ta ga ƙasar Amerika. Ashe ita ma dai haka take da kyau, gaskiya ƙasan ta ba ta sha'awa. Nan ma Haidar ya buɗe bakin aljihu ya ta narka mata kuɗi kamar bai san zafin nema ba. Watan su ɗaya a Amerika suka dire ƙasar Saudiya. Jawahir ta yi kyau har ta gaji da kyau. Ta ƙara haske da ƙuruciya, duk wanda ya kalle ta zai gano yaron ciki a jikinta don wani ɗanyacewa da ta yi da wani sihirtaccen kyau da ta ƙara. Nonuwanta sun sake cikowa suna tsaye ƙyam da su. Haidar yana ji da ita yana lailanta. Duk canjawar da Jawahir ta ji hakan bai sa Haidar ya gano ajiyar da ya yi a jikinta ba, bare ita da ƙuruciya ta yi mata yawa. Ita dai tana jin canji a jikinta amma bata ɗauke shi a komai ba bare ta kula. Suna ta shirye-shiryen dawowa gida, sun sayi tsaraba na 'yan uwa da abokan arziki kamar masu shirin buɗe kamfanin sutura da kayan ƙyale-ƙyale.
Jawahir tana kwance lamo-lamo a kan gado, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta lokaci ɗaya. Haidar ya shigo ya zauna gefen gadon yana ce, "Habawa kasa uwar bacci, ba dai daga wannan 'yar fitan tawa har kin koma bacci ba." Ya sa hannu zai ɗago ta, ya ji jikinta a firgice, ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa yana jero mata tambayoyi. "Baby na, me ya same ki? Me yake damun ki? Daman baki da lafiya baki gaya min ba, daurewa kawai kike yi, baby na." Bai jira amsar ta ba ya saɓe ta a kafaɗa yayi waje da ita. Motar hotel ɗin yayi amfani da ita zuwa asibitin. Likita suka karɓe ta cikin gaggawa, suka yi mata tambayoyi da gwaje-gwaje. A lokacin da suka yi mata scanning suka hango ƙaramin ciki ɗan wata 3 a jikinta. Likita ya gama rubuce-rubucensa ya miƙe tsaye tare da cewar, "Ina taya ka murna, madam tana ɗauke da bebi a mahaifarta, ciki ɗan wata 3." Likita bai jira abin da Haidar zai ce ba ma ya yi ficewarsa waje. Haidar cikin ɓacin rai da takaici ya kalli Jawahir ya ce, "Haba Jawahir, yanzu tsanar da kika yi min da ƙiyayyen hatta kai haka, ki ɓoye min ɗana abin sona, tsantsar gudan jini na a mahaifarki, ki ɓoye min ki ƙi sanar da ni. Jawahir, me kike so na yi miki wadda zai sa ki ƙaunace ni ko da rabin son da nake miki ne? Amma ciki wata 3 ki ɓoye ki ƙi gaya min, me kike nufi da ni?" Ya juya bayansa ya ɗora kansa jikin bangon ginin, zuciyarsa cike da ɗaci, ɓangare ɗaya kuma a cike da farin cikin shi ma zai samu ɗansa na kansa, zai zama daddy. Jawahir hankalinta ya tashi, ta damu ƙwarai da ganin fushin Haidar. Ta miƙe a nitse ta tako zuwa inda yake tsaye, ta ɗora kanta a bayansa, ta sa hannuwanta biyu ta rungume shi, tana magana cikin raunanniyar murya tare da kuka. "Dan Allah dan Annabi yaya, ka yi min gafara. Wallahi ban san ina da ciki ba, dan ni ban san wata alama ko kuma yanayi na mai ciki ba. Yaya, ina son ka, ina ƙaunar ka, wallahi idan ka ɗauke iyaye na bani da wadda nake ƙauna kamar kai." Haidar ya juyo cikin farin ciki ya ɗago kan Jawahir ya sa harshensa yana lashe hawayen nata. Ya sa hannunsa ƙasar mararta yana shafawa yana raɗa mata a kunnenta, "Baby na, mu dukanmu mun yi ƙuruciya da wauta, sai dai mu kiyaye gaba, sai dai mu yi ta addu'ar Allah ya raya mana bebinmu, Allah ya fito mana da shi lafiya." Ta ce amin cikin shagwaɓa ta ce, "My love, ka huce?" Ya sake rungumarta ƙanƙam a jikinsa. "Na haƙura baby na, tun da ke ma ba laifinki ba ne, laifin namu ne duka da rashin kulawarmu." Nan fa sabon tattali da ririta suka sake tashi don Haidar daga kansa yake yi wa Jawahir wanka wai don kar ta wahala. Duk wani abu da take masa yanzu shi ya ɗauke yake yi mata. Ita kuwa sai ta shagwaɓe masa ta ce ai yana aikin lada, haka yake so ta zauna bano bano. Can ya ce, "Ai aikin lada yana da yawa, in kika min kiss ke ma lada za ki samu." Ya turo kumatu ta cije shi, ya dafe wajen ya ce, "A'a, ba zan yarda ba, sai na rama." Da ya yi kanta zai turmushe ta, sai ta ɗaga hannu tana cewa, "Bebinka, bebinka za ka wahalar da shi." Ya yi dariya ya dungure ta, matsoraciya shagwababbiya. Ta yi dariya ta ce, "Don Allah yaya, yaushe za mu koma gida? Mu koma gida mana yaya." Ya zaro ido ya ce, "Ta yaushe zan yadda mu shiga jirgi da wannan ɗan tayin cikin nawa? Salon ki sa wani abu ya faru da shi, ai mu da mu koma gida sai kin aihu su gan mu da bebin mu muma." Ta marairaice ta faɗa jikinsa ta sa kuka, ya ɗago ta yana dariya. "To sarkin shagwaba, yi shiru, da gangan nake yi miki. Rana ita yau jirgin mu zai ɗaga zuwa Najeriya." Ta kuma ƙanƙame shi tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ana ya gobe za su dawo Najeriya. Haidar ya gama luguguyta Jawahir, dukkan su zube akan gado suna mayar da numfashi. Hannun Haidar yana ƙasan marar Jawahir yana shafa bebinsa. Ya ce, "Ko kin san wani abu kuwa?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Lokacin da likitan na ya fara gaya min kina da ciki, nan na ga alamomin hakan daga jikinki. Gashi yanzu har ya fara fitowa fili kamar ba ɗan wata 4 ba." Ta marairaice murya cikin shagwaɓa ta ce, "Lallai ni kunya nake ji wallahi, su ganni da cikin nan ai sai su ce ba ni da kunya, daga zuwa jinya kawai na koma da ɗan rakiya."
Haidar ya daɗa jawo ta jikinsa yana shafa bayanta tare da dariya ya ce, to in ban da abinki, wannan ai shi ne shaidan warkewa na. Duk wanda ya kalle ki ba sai ya tambaye mu an samu nasarar aiki ko ba a samu ba. Ta daɗa shigewa jikinsa ta ce, yanzu shikenan kowa ya san abin da muka yi ko? Ya ƙara tuntsirewa da dariya a karo na biyu, yanzu bebi na in ban da abinki akwai wanda ya taɓa sha a ruwa ne? Ai kowa kika gan shi da ciki ta haka ta ya samu. Ta ce, ta na shiga uku, yanzu momina da daɗi na da anti da inna da abbanka haka za su ganni da ciki, gaskiya zan sha kunya. Kai kuwa ka yi min wayo, babu ruwanka, babu komai a jikinka. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Da yake an san da dawowarsu, ‘yan uwa da iyayensu sun zo tariyarsu, babu wanda ya san Jawahir tana da ciki sai dai idonsu ya gane musu. A cikin jirgi, jirgi yana sauka jama'a suka fara fitowa. Haidar na gaba, Jawahir tana biye da shi. Sun yi kyau, sun haɗe, sun ƙara ja da fari da jin daɗi da hutu. Sun yi haske wajen, kowa ya kalle su sai ya sake duban su, ba don murmushin da suke dokawa ba ma da ko iyayensu ba za su gane su ba. Suna saukowa Jawahir za ta kwasa da gudu gudu ganin iyayenta. Haidar ya riƙo ta yana cewa, ke ki kula kada ki min ganganci da ciki ba. Yan uwa suka yunƙuro gaba ɗaya suka taryo su. Jawahir ta durƙusa ta kama ƙafan babanta ta riƙe tana mai jin daɗi da murnan ganin su. Ya sa hannu ya ɗago ta yana kallon fuskar ta cike da murmushi na yadda ga ‘yarsa ta kwantar da hankalinta, gashi yadda ta ƙara kyau da haske kamar Balarabiya. Inna ta dafa kafaɗar ta, Jawahir ta juyo ta rungume ta tana murna. Inna ta ɗago ta cikin dariya ta ce, ke tsaya, taurin me nake ji ne haka? Ko dai kin samo mana ɗan London ne? Kai, amma fa abu yayi kyau. Dadi ya ce, menene? Inna ta ce, ciki ne da ita. Jawahir da sauri ta fisge jikinta daga wurin Inna cikin jin kunya ta je ta rungumi mominta da antinta, ta je ta gaisa da abban Haidar. Nan fa suka yi ta gaisawa da yan uwa da murnan ganin juna. Daga nan suka rankaya gaba ɗaya don raka su gidansu. Jawahir ta yi mamakin canza fasalin gidan nasu da aka yi, yayi masifar tsaruwa don ya fi na da tsaruwa da kuma kyau da tsadaddun kujerun da aka sa da kayan ƙyale-ƙyale da suka sayo daga ƙasar waje. An ƙayata babban falon nasu sai ka ce falon sarauniyar Amerika don tsananin tsaruwa da kyau da ya yi. Sai da aka ci aka sha sannan iyayensu suka taya su murnan samun lafiyan Haidar da ƙaruwar da suka samu. Kowa ya watse sun tattafi, ma'aikatan gidan suka ƙara gyara gidan, ko ina ya yi fes sai sheƙi da ƙyalli yake tashi da haɗaɗɗen ƙamshi. Da daddare Faruk ya zo suka rungumi juna da Haidar suna murnar sake ganin juna. Jawahir ta shigo masa da kayan ciye-ciye suka shiga gaisawa. Faruk ya ce, mutumin lallai na ga alamar ka warke, har da tsarabar ɗan London ne ko Japan ne ko kuma ɗan Egypt ne dai ko Amerika ne dai ban sani ba. Amma dai na ga alamar kamar Jawahir tana da ciki ko? Haidar ya yi dariya ce, ai maganin ku kawai na yi, masu tambaya yanzu kowa idan ya kalle ta zai ga shaidar aiki ya yi kyau. Suka ƙyalƙyale da dariya tare da tafawa. Sadiq ya ce, a sai dai bakin da na yi muku ya kama ku kenan. To Allah dai ya raba lafiya, Ubangiji ya sa masu amfani ne, Allah ya ba mu masu albarka. Don Hafsat ita ma tana can tana fama da tsohon ciki. Kai mutumin, lallai fa ka yi aiki. To Allah ya inganta mana, Ubangiji ya raba su da shi lafiya. Bayan sun nutsu sun huta suka buɗe tsaraba suka rinƙa bin ‘yan uwa da dangi suna rabo. Kowa aka ba shi tsaraba sai ya yi jinjina kuɗin da aka kashe masa. Ji kake abu mai muhimmanci da tsaraba, da mutum ya ga abu tsaraba sai ya ga kamar dan shi aka yi tafiyar. Anti Maryam ma da Uncle har gida suka zo suka yi wasu Jawahir barka da zuwa da mun su sannu da zuwa da kuma samun lafiyar Haidar. Da yake hutun su suka ɗauko za su daɗe a nan a gidan uncle ɗin suke zaune, wadda ya zauna farkon aurensa kafin aiki ya mai da shi Abuja. Jawahir ta sha murna da ganin Anti Maryam, ta rungume ta suna ta dariya cikin jin daɗi da walwala kamar su haɗe junansu don so. Anti ki ce kin kusa aihuwa, don na ga cikin naki ya fiye tsini da yawa.
Ta ce, haka uncle ɗinki da ya ce wai cikin ya fiye girma da yawa, wai yana takura shi don ya fiye lagwai. Jawahir ta sa dariya, ai gaskiya anti, sai yanzu na gano sirrin da ya sa uncle ya manne miki, ko kuma na ce kuka manne wa juna, ashe haka rayuwar aure yake da daɗi. Anti Maryam ta ce, haƙiƙa Jawahir, rayuwar aure abu ce mai daɗi da nishaɗantarwa, kwanciyar hankali da samun nutsuwa, amma fa duk waɗannan abubuwa ba su samuwa sai ka yi dace da abokin rayuwa na gari. Haidar ya yi sallama ya shigo tare da cewa, Maryam antinmu, ai ke kan kin yi nauyi da yawa, da kin haƙura da zuwan sai mu zo har gida mu gaishe ku. Ta yi dariya tare da cewar, ai ba zan iya jure rashin ganin ɗiyata ba, yadda na ji ake zuzuta ƙarin kyan da ta yi, amma da na zo na gani da idona ya gane min kyakkyawar kulawar da kai mata, haka ya fi ai. Ya yi murmushi ya kalli Jawahir ya ce, to baby na, za mu fita da uncle, zuwa dare za mu dawo. Ta maraice fuska kamar mai shirin yin kuka, ya dafa ta, ba baby na, menene kuma? Ba na so ki ɓata ranki, ba ga antinki nan za ta taya ki hira ba. Sai mun dawo. Zai ɗauke ta su tafi. Ta yi murmushi yayin da ta jiyo ta kalli anti Maryam. Ta ga ita bata saurare su ba ma, hankalinta yana kan wani littafi tana karantawa. Haidar ya riƙo ta suka taho falon tsakiya, ya zauna a kujera ya ɗora ta kan cinyarsa, me damuwar ki baby na? Ta yi raurau da ido har sun ciko da ƙwalla, ta ce, ni ba komai ne tsoro na ba, ina tsoron kada uncle ya sa ka je ka dawo da Kausar ne. Ba zan jure ganin kana yi mata magana ba, bare kuma har ka shiga ɗakin ta ka kwana, mun zama mu biyu da matsayi ɗaya a wajenka. Ta saki kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Haidar ya rungume ta yana rarrashin ta, kar ki damu baby na, daman can kaddara da sha'awar kare kaina daga zina ita ta sa ni auren Kausar. Ki sa a ranki tsakanina da ke mutu ka raba. Auren mu auren zobe ne, ba saki ba yaji, mutu ka raba takalmin kaza, ba kishiya har abada. Ta ɗago kai da sauri, Allah yaya na, ya ce, sosai ma kuwa baby na. Ta yi saurin ƙanƙame shi cikin murna tana sumbatarsa. Ya ɗago ta yana dariya, to mu je kada uncle ya gaji da jira ko. Suka fito babban falo, Jawahir ta ce, uncle, ka bar min anti ta kwana min a nan mana ko? Uncle ya girgiza kai ya ce, Jawahir kenan, har yanzu dai kina tare da ƙuruciya. To idan aihuwa ta zo muku cikin dare ku yi yaya da ita, ku da kuke duk farin shiga. Gaba ɗaya suka sa dariya suka fice, ita kuma ta koma gun anti Maryam suka buɗe shafin hira. Wato kin gane ne anti, ni fa yanzu abin da nake tsoro kada Haidar ya dawo da Kausar, don ban san yadda zan yi ba. A da ban damu da aurenta sosai ba, don a lokacin ban damu da yayan ba. Amma an yanzu yadda nake son yaya, muka shaƙu da shi, yake so na, yana ririta ni, yana tarairaya ta kamar ƙwai, zan jure ganinsa da wata matar? Wai na ga mace a rungume a ƙirjin Haidar, subhanallahi. Allah ma ya kiyaye anti, ai wallahi wuƙa zan soka mata ta mutu nan take. Maryam ta tuntsire da dariya ta ce, Allah kiyaye Jawahir. Anti Maryam ta ce, ai na gaya miki wasu matan su suke jawo wa kansu ake musu kishiya. Na farko akwai matan da girman kai da jiji da kai da kuma tsabagen miskilanci ya musu yawa. To yawancin irin waɗannan matan masu irin wannan hali sai ki ga har mazajen su na aure suke yi wa. Ko kuma sun manta ne ƙarƙashin mazajen nasu suke, dole mazan su ne gaba da su, dole ne duk matsayinki da girmanki da jin kanki ki sauke ki wa mijinki biyayya, ko don ma ki samu tsira ranar gobe kiyama. Domin aljannar mace tana tafin kafar mijinta, sai ya ɗaga za ki shiga. Abu na biyu kuma shine ƙazanta, sai ki ga mace a waje ɗagwas ɗagwas da ita, amma da zaran ta yi aure ta aihu, aihuwa ɗaya sai ki ga ta zama ƙazama. Ba za ta tsaya ta tsaftace kanta ba bare abincinsu ko abin shansu. Wasu matan za ki ga ga kuɗin abin da aka ba su na cefane, sai ki ga sun rage sun ɓoye, ba za su yi cefanen yadda za su sarrafa girkin ya yi daɗi ba, sai mace ta yi abinci garau-garau babu wadataccen kayan miya bare mai, za ki ji abinci kaɗas babu daɗi, abinci ba kyan gani a fiska kuma babu daɗin ci a baki. Bayan ta gama girkin kuma bata san ta yi wanka ba ta gyara jikinta, a'a, sai ki ganta daga ita sai ɗaurin ƙirji tana ta fama da ƙaurin wuta.
Da zaran kin doshi ɗakinta kuma babu abin da zaki ji sai zarnin fitsari da warin dauɗa. Kin kai wa namiji abinci ya cokali ɗaya ko biyu ya ji ya kasa ci, ya ture saboda rashin daɗi. Babu ruwanki da ki kwantar da murya bare ki bincike shi me ya hana shi cin abincin. A'a, babu ruwanki, ki sai ki jawo kwanon gabanki ki kama ci, ko kuma ki kirawo yaranki ki ce su zo su ɗauki abincin babansu ya ci ya rage. Babu ruwanki da damuwarsa. Idan dare ya yi kina kwance cikin yaranki, kin saki baki kina ta munshari, kin buɗe nono kin sa wa yaro a baki, yaron da kike goyo kin sabar masa ba zai yi bacci ba sai da nono a bakinsa. Da zarar mai gidanki ya zo ya taɓa ki don ki taso yana da buƙatar ki, ki kama yi masa mita da faman zumbura baki, ke ki ce an takura miki, kin gaji, daren ma ba za a bar ki ki huta ba. Saboda Allah, mijin nan naki waliyi ne da ba zai buƙaci mace ba in har Allah ya kare shi daga sharrin zina. Ai ko dole ne ma yayi ƙoƙarin ƙaro aure ko don samun mai ɗebe masa sha'awa. Jawahir ta ce, anti, kina ganin waɗannan dalilai za su taimaka wajen yawa mace kishiya? Anti Maryam ta ce, ƙwarai kuwa, ai waɗannan su ne kan gaba. Idan mace ta zamo ba ta ganin darajar mijinta, ba ta ganin mutuncin iyayensa, tana walaƙanta masa ‘yan uwa da abokan arzikinsa, to yana ƙoƙarin ƙara aure don gudun ta rusa masa zumuncinsa da ‘yan uwansa. Jawahir ta ce, to ai anti, in kika yi la'akari da wasu mazan kwata-kwata ba su san darajar mace ba. Sun ɗauki mace baiwarsu, abin kore sha'awarsu. Don wani namiji za ki ga yana wasa da dariya a waje, ki ga yana ta yi wa 'yan mata fara'a, yana jin su da wasa har da dariya, amma da zaran ya shiga gidansa sai ki ga ya koma kamar mala'ikan mutuwa, ya murtuƙe fuska, babu alamar dariya bare wasa. Da zaran ya ɗan ci karo da wani abu ko kwano kuwa zai akan hanya, za ki ga yayi bol da shi. Yana da rufin asirinsa, amma ba zai ba wa iyalansa abin da zai wadace su ba, sai dai ya ba su ɗan ƙalilan kuɗi wadda ba zai wadaci girkin gidansa ba. Babu ruwansa, bai damu da matsalar da suke ciki ba, bai ja su a jiki ba ma bare su saki jiki da shi har su dinga gaya masa damuwansu. Anti, duk irin wannan ai rashin adalci ne da sanin darajar mace ko? Anti Maryam ta ce, haka ne Jawahir, amma ni a gani na idan Allah ya haɗa ka zama da irin waɗannan mazan to sai ki iya zama da su. Na farko, mace ta dasa wa zuciyarta haƙuri, ta zamo mai juriya da tawakkali. Na biyu, ta kasance mai yawan ibada, ta yi ta kai kukanta da addu'a, tana kai kukanta wajen Allah. Na uku, ta samu sana'a komai ƙanƙantanta, kar ta raina ta, ta riƙe ta hannu bibbiyu. Na huɗu, ta zamo mai kyautata masa da yi masa biyayya ko don ta samu tsira ranar lahira. Na biyar, ta kasance mai tsafta da kwalliya, ta kasance cikin ƙamshi. Na shida, ta kasance cikin koyon iya kissa da kwantar da kanta, tana kaskantar da kanta koyaushe, tana nuna masa shine sama da ita. Na bakwai, ta kasance doluwa mara wayo, ta zamo mai kau da kai ga duk wani abin da zai mata. Na takwas, ta zamo mace mai iya kula da rayuwarta, wato ta rinka cin abubuwan da za su ƙara mata ni'ima a jikinta. Na tara, mace ta iya kwanciyar aure, ta gano wani irin kwanciya mijinta ya fi buƙata, mai da mai kuma ya fi buƙata da sha'awa a jikinta. Sai ta rinka kula da su yadda zai rinka ɗaukar hankalinsa yana ba shi sha'awa ba tare da na wata mace daban ya burge shi ba. Abubuwan da mace za ta ci su ƙara mata ni'ima a jikinta ba lallai sai ta fidda kuɗinta ta sai masu tsada ba, a'a, daidai ruwa daidai tsaki. Kada ki ce to nema ina na ga kuɗin, haka ba wayewa ba ne. Idan kika yi haka kin cuci kanki, don kanki za ki gyara. To gaskiya wannan rashin wayo ne. Ai kanki za ki gyara. Duk sanda namiji ya kusance ki ya ji ki zamzam da ke, cundum da ke, dole ne ma ya riƙa tattalinki, yana baki kulawa saboda yana son biyan buƙatarsa. Amma ke baki gyara kanki ba, kin zauna gindin murhu, duk wuta ta ƙone miki ɗan ruwan da yake jikinki, mijinki ya zo ya taɓa ki ya ji ƙamas. Saboda Allah me kike ganin zai faru? Dole darajarki da ƙimarki ta ragu a idonsa. Amma idan kika dage da shan su lemu, kankana, rake, aya, gwanda, ayaba, dibino, cikui, inibi, zogale, zaitun, tumatir, kwakwa, Zuma, nono, madara, gurji, dafaffiyar gyaɗa da sauransu. Duk irin waɗannan ba ƙaramin taimaka mana suke su ƙara wa mace ni'ima a jiki ba. Ko ₦10 kika bayar aka siyo miki ɗan kifi, kika yi romonsa da kayan ƙamshi da albasa da tumatir, kika watsa wake a ciki, ta dafu lugub-lugub da ɗan alayyaho, ki yi shi romo-romo, shi ma yana taimakawa. Ki samu ɗanyen ayarki gwangwami ɗaya, ki samu gwangwamin wake yin suya gwangwami ɗaya, alkama gwangwami ɗaya, ki haɗa, ki jiƙa, ki markaɗo, ki tace kamar garasa, ki rinƙa damawa kina sha da madarar ruwa kina sha, za ki ga yadda zai taimaka miki ya saukar miki da ni'ima a jikinki. Kin ga abu mafi sauƙi, idan kika samu ayarki kika jiƙa ta ta jiƙu, sai ki kai a markaɗa miki, ki zo ki tace ayar, ki ƙara sikari, ki rinƙa sha, za ta ƙara miki ni'ima sosai. To kin ga ire-iren waɗannan abubuwa idan mace tana yi za ta taimaka wa kanta ko don kare kanta daga wulaƙancin ɗa namiji. To idan kuma ta iya gamsar da shi, ta san sirrika na iya kwanciya da ɗa namiji, to za ta mallake shi a hannunta har a riƙa zargin ta asirce shi ne. Jawahir ta ce, to anti, me zai hana marubutanmu ba za su rinƙa wayarwa mutanenmu kai ba ko don sanin irin waɗannan sirrikan kwanciya da sauransu, don su ma mata su mallaki mazajensu hannu, a daina yawan mutuwar aure. Maza su daina fita bariki neman matan banza, su rinƙa tsayawa ga matansu na sunna kawai. To ai Jawahir, matsalar da ake samu kin gane ne, marubutan littattafanmu suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewar sun wayar ma yawancin mutane kai yadda rayuwar jin daɗin aure take. To amma kash, wani abu da ake kuka da shi wai a ce suna ɓata tarbiyyar yara. Wai yara ƙanana suna ɗiban littattafai suna karantawa suna ganin abin da bai kamata ba, wanda gaskiya ne kuma ina ganin ba haka ba ne, bai kamata ba. Domin idan kin ga yarinya ta lalace, to dama can lalatacciya ce. Iyaye suna ina 'ya'yansu suke fita su shiga gidan amare su rufe kansu suna ganin kaset ɗin blue film ko American film ko Igbo film ko kuma fim ɗin Turawa da yake bayyanar da tsaraici ƙarara da yadda ake nuna soyayya ta ƙazamar hanya. Wasu fa tare da samari suke kallo, to me ma ba zai faru ba a wajen wannan kallon. Waɗansu yaran kuma da ake ɓatawa ba su da wayewar kan, ba su yi karatu ba. Idan suka karanta littafin za su ji yadda abin yake. Amma wai sai ka ji iyaye suna ce wai karatun littafi yana lalata tarbiyya. Wasu yaran kuma rashin kulawa ta iyaye da rashin sa ido akan harkokinsu ne yake jawo hakan. Wasu kuma tsabagen kwaɗayi da rashin kamun kai da zubar da tsantsar darajarsu ta 'ya'ya mata shi yake jawo musu haka. Gaskiya ni ba zan taɓa yadda a ce wai karatun littafi yana sa 'ya'ya mata lalacewa ba, saboda duk wata mace idan ta ji wannan labari ta karanta ta san darajar kanta, to idan har ta gama jin wannan labari, ina ganin za ta yi ƙoƙarin kare mutuncin kanta, ta yi ƙoƙarin kai budurcinta gidan mijinta, saboda ta karanta littafin nan ta ga yadda daren farko ya kasancewa ga yarinyar da aka yi labarin a kanta, da yadda mijinta ya same ta cikakkiyar mace. Sannan ta ga irin tarairaya da kulawar da yake bata, ta ga yadda yake sa mata albarka har da wata dunƙulalliyar kyauta da ya yi mata. To ni a ganina kowace budurwa za ta yi ƙoƙari kuma ta yi sha'awar hakan ita ma ya faru da ita domin ta kai budurcinta gidan mijinta. Abu na biyu, 'yan matanmu za su iya koyon ƙissa da shagwaɓa da kalolin girke-girke da yadda ake tarairayar miji. Za su san abubuwan da suke ƙara wa 'ya mace ni'ima wadda za su fara tsuma kansu tun kafin su shiga gidan auren. Domin Idan ba a littafi ba, babu idda za su sami hakan su sani. Saboda al'adan Bahaushe da kunya, babu uwar da za ta tashi aurar da ‘yarta kaga ta zaunar da ita tana yi mata wa'annan abubuwan don ta yi mata, don za ta mata aure. Za dai a yi wa yarinya faɗa a ce ki bi mijinki, ki je ki masa biyayya. To ke kin je kina ta biyayya, yana ta wulaƙanta ki, ke baki san dalili ba. To duk waɗannan abubuwa su suke jawo haka. Amma aure ya samu tattali, ƙissa, biyan buƙata, shagwaɓa, ladabi da biyayya, iya girki da iya kwanciya, amfani da turaruka masu ƙamshi da na tsugunno, to cikin ikon Allah za a samu zaman lafiya da fahimtar juna a cikin wannan auren. Shi turaren tsugunno ana amfani da shi ne wajen turare gaba. Za ki tsugunna a kai, hayaƙin yana shiga ciki, to yana ƙara haɗe mace, ya matse ta kamar amarya. Jawahir ta kawo goron numfashi ta ce, "Anti, na fahimce ki, Allah ya ganar da yawancin al'umma ko za a samu zaman lafiya tsakanin ma'auratan mu." To amin, Jawahir. Ba jimawa ba Haidar da Ankul suka dawo suka ci abinci. Ankul ya ce da Anti Maryam ta tashi su tafi gida. Akwati guda Jawahir ta yi wa Anti Maryam tsaraba, ta ɗauko ta kawo mata, ta rinƙa godiya tare da sa albarka. Sai da Haidar da Jawahir suka samu sati 2 a gidansu suna hutawa, ba su da aikin yi sai dai su wasanni da junansu, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su saka mai kyau, su sa sutura mai tsada, su buɗe ƙamshi, su manne da junansu, su faranta wa juna rai. Yau sun cika sati 2 kenan da dawowa, don haka yau ne ranar da Haidar zai fara fita zuwa ofis. Jawahir duk ta damu kamar wadda zai je ya yi kwanaki a can, sai da ya lallaɓa ta har ya samu ya mata wayo sannan ya fice. Da yake ya daɗe rabonsa da ofis ɗin, dole ya samu ayyuka kace-kace sun masa yawa. Shi ya sa bai samu sukuni ba, yana zuwa ya faɗa wa aiki kawai. Haidar yana tafiya kuwa Jawahir ta ɗauki mota ta tafi wani haɗaɗɗen gidan gyaran jiki tsadadde mai kyau na 'ya'yan wane da 'ya'yan wance. Aka yi mata gyaran gashi, aka yi mata gyaran farce, aka wanke ƙafar, aka rangaɗa mata ƙunshin fulawa. Jikinta ya sha dulka da halawa, jikinta da fuskanta sai wani tsantsi da taushi yake yi kamar auduga, yana fitar da wani sihirtacce na kyau. Tana komawa gida, kicin ta shiga ta fara fere doya ta ɗora a wuta, ta ɗebo manyan busassun kifi tarwaɗa ta farke cikinsu, ta kwarara musu ruwan zafi ta haɗa, ta markaɗa. Iya ce ta markaɗa mata abu a landa, doyar ta dahu ta tsame. Ta miƙa wa Iya ta daka mata sakwara, ta haɗa miyar busasshen kifin nan da ta ji onga, korin, reko, mai da sauran kayan da suke sa girki armashi. Sannan ta cure zallan tsokan nama a firinji, ta tafasa shi da albasa, gishiri da ɗan magi. Bayan ta tafasa, ta kwankwasa attaruhu da albasa, ta ɗauko tafasasshen naman nan ta haɗa a turmi ta daka. Ta ciro shi ta rinƙa dunƙulawa, ta fasa ƙwai, ta zuba gishiri, onga, korin, reko, ta ɗora manta a wuta ta ɗau zafi, ta rinƙa ɗaukan dunƙulallen naman nan tana tsoma shi a ruwan ƙwan nan tana sawa a manta tana soyawa. Ta gama wannan, ta zo ta yanka salak, ta yi masa wanki sosai, ta zuba a plate, ta yayyanka tumatir da albasa ta gewaye samansa, ta gewaye yankakken ƙwanta abin tumatir da albasa ya kawo ta kawo dafaffiyar hantarta da ta yi mata ƙananan yanka ta zuba a kai. Bayan ta haɗa salak ɗin, ta zuba waken suya a tsakiya, don duk wadda ya kalli haɗin salak ɗin nan dole yawunsa ya tsinke. Ta ɗebo ƙayatattun flask, ta zuba komai, ta jere su a center tebur. Ta ɗebo fararen gwaibar ta manya ta markaɗa, ta tace dusar, ta markaɗa kankana da gwanda da ayaba duk ta tace dusar ta haɗa a kan gwaibar nan. Ta daddaka rake, ta matse ruwan ta haɗa a kai, ta zuba ruwan kwakwa da ruwan markaɗaɗɗiyar aya, ta zuba madarar gwangwami biyu, Ta kawo zumarta mai kyau ta zuba a ciki, ta juya ta saka a firij. Subhanallahi. Lallai Jawahir kin haɗa kyakkyawan lemu mai saurin saukar da ni'ima a jikinta. Ta bar wa iya ta ƙara gyara falon dan da ɗakin mai gida, ko ina ta turare shi da daddaɗan ƙamshi da turaren wuta na ƙamshi, kowace kusurwa ta feshe shi da turaren ƙamshi, ko ina ta saki AC sai sanyin daɗi ne yake fita. Ta gyara toilet shi ma ta turare shi da daddaɗan ƙamshi, ta rufe sashinsa, ta sauko ta shiga nata sashin, ta gama gyarawa ta saki ƙamshi, ta faɗa toilet don yin wanka. Ta daɗe tana murza jikinta da daddaɗan sabulu, ga ruwan wankan nata ya sha turaren wanka, sai tiririn ƙamshi ne ke tashi. 3:30 ta fito daga wanka, ta ɗauro alwala, ta zo gaban madubi ta fara kwalliya, shafa nan goge nan, ko ina ya yi ɗas. Ta fara gabatar da sallar la'asar, ta tsara kwalliya da wani fin ɗin les mara nauyi, sai dai an yi masa shafi a ciki. Duk rigar fitacce ta ɗan fara kama ta, ko don cikin jikinta ne da ya fara bayyana. Oho, duk wata gaba ta jikinta ta mulke ta da turaren ƙamshi, ta fesa na fesawa, ta ɗaura ɗan kwalin les ɗin da ya lafe kan girar gashinta da ta yi. Gaskiya ta yi kyau. Wannan da gasar sarauniyar kyau za ta je, babu abin da zai hana ta lashe gasar. Ta ɗauko turare tana fesawa daidai lokacin da Haidar ya shigo, da ƙyar yake ɗaga ƙafa don tsananin gajiya da yunwa don tun break ɗinsa na safe. Ya zube a kan kujera yana nishi, "Baby na, my love." Jawahir ta ɗago daga inda take ta zagayo gabansa, idonsa yana limshe, ƙamshin turarenta da ya ji ne ya sa shi buɗe ido. Subhanallahi. Dukkan Jawahir sai ya ga yau ta fi kullum kyau, kamar a sace ta a gudu don tsananin kyau. Tuni gajiyar da ya kwaso ya ji ta ware, ya jawo ta jikinsa yana yi mata wani fitinannen kallo mai tada sha'awa da raunanniyar zuciyar mai bege. Ta sa hannu ta rufe masa ido, ya ɗan ciji hannun nata, ta yi saurin janyewa, ta langwaɓe kai cikin shagwaɓa tana ‘yar ƙara tare da ya rufe hannun nata. Shi kuwa Haidar tuni ya samu damar zira harshensa a kyakkyawan bakinta, ya daɗe yana sumbatar ta a kyakkyawan bakin nata cikin shauƙin so da igiyar bege. Da ƙyar ta zare jikinta sakamakon wani nishi da ta je na yi gudun kada ta jawo wa kanta jangwangwan. Ta yi saurin hayewa samansa, ta faɗa toilet ɗinsa, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito falon. Daga toilet ɗin ta ga ya shigo, idonsa duk ya yi ja saboda tsabar fitina. Ya sake jawo ta jikinta ya manna ta a ƙirjinsa, ya sake rungume ta, ta langwaɓe cikin shagwaɓa tana cewa, "My love, ka je ka yi wanka, kai muke jira fa, bebin ka bai ci abinci ba." Ya yi saurin cika ta, ya ɗago kai yana shafa cikin nata, "Haba dan Allah, me yasa zaki bar min baby da yunwa? Kina so ya galabaita ne? Taho mu je na fara baki abincin tukunna, in ya so in kin ƙoshi na je na yi wanka." Ta ƙara maƙe kafaɗa ta ce, "Ni dai ka shirya mu je mu ci tare." Ya ja ta ya zaunar da ita gefen gado, "To zauna nan, yanzun nan zan fito, ba zan daɗe ba." Ya shiga toilet ɗin cikin sauri kuwa ta tashi ta ɗauko masa kayan da zai saka, farar shirt da baƙin wando, ta feshe su da turare. Bai jima ba ya fito ɗaure da tawul sai wani a kansa. Ta yi saurin tashi ta cire tawul ɗin da ke kansa, ta fara goge masa jikinsa, ta ja shi gaban madubi, ta shafe masa jikinsa da lafiyayyen mai taushi da daɗin ƙamshi, har da shafa masa hoda, ta feshe shi da turare, ta ware masa kayansa, ya karɓa ya saka. "Au, my love, na manta ban shafa maka man leɓe ba." Ya sunkuyo da kansa ta shafa masa. "Ye nawa, ka ƙara kyau fa." Ya yi murmushi tare da manna mata kiss a leɓenta, ya riƙo ta suka taho falo. Falon ƙasa suka sauka don a nan kan kafet Jawahir ta fi sakewa. Ta je firij ta tsiyayo haɗaɗɗen lemunta a jug, ta ɗauki sanyi kuwa.
Ta zo ta ajiye, ta ɗauki babban plate, ta buɗe flask ɗin, ta sako musu sakwarar, ta buɗe miyar. Yayin da ƙamshin ta ya bugi hancin Haidar, ya limshe ido, yunwarsa ta dawo sabuwa. Ta buɗe ɗaya flask ɗin shi ma, ta zubo musu haɗin surarren naman nan da ta soya da ƙwai. Ta buɗe farantin haɗin salak, ta kalli Haidar ta ce, "My love, bismillah." Ya kalle ta yana murmushi, "Sannu baby na, na gode, Allah ya miki albarka, Ubangiji ya miki albarka, burinki kullum ki faranta min, ki min abin da zai sa ni farin ciki. To my love, in ban yi maka ba zan yi wa? Ina alfahari da kai, ina matuƙar farin ciki da baiwar da Allah ya yi min na haɗuwa da gwarzon masoyi." Suka fara cin abincin, dole Jawahir ta rinƙa ƙyalƙyale dariya saboda yadda Haidar ya taƙarƙare yana ta ziri tare da zuba santi. Komai sai da suka ci suka ƙoshi suka yi ƙad da su. Jawahir ta rinƙa tsiyaya wa Haidar haɗin lemun nan yana sha yana zuba santi. Shi dai ba dan ya ji cikinsa yana barazanar fashewa ba, da ba zai daina sha haka ba. Jawahir ta kwashe kayan ta mayar kicin. Haidar ya jingina da kujeran, ya mimmiƙe kafa, ya ɗauki remote ɗin TV ya danna tashoshi. Jawahir ta dawo ta zauna, ya juyo ya kalle ta cike da kulawa yana murmushi ya ce, "Ya aka yi ne, baby na?" Ta jawo jikinta ta kwanta kan cinyarsa cike da sangarta, ya sa hannu ƙasan mararta yana shafawa. Ya cire ɗan kwalin kanta yana yaba kan kyan gashinta. Ya koma shafa kumatunta yana yaba tsantsin fatarta da taushin jikinta kamar auduga. Ya ɗora hannunsa kan ƙirjinta yana shafawa tare da limshe ido. Jawahir ta ture hannunsa tare da cewar, "Me haka kake yi a jikin tatsitsiyar ƙwaila?" Ya yi sauri rufe mata baki da nasa ya shiga sumbatar ta yana ruɗa mata jiki da wasanni har sai da ya tabbatar ta mantar da maganan tukunna ya cika ta. Ikon Allah kenan. Duk yadda Jawahir ta tsani halayyar Haidar, ba su shiri da junansu, ba su son junansu, yau ga su sun fi kowa ƙaunan junansu. Halayyar Haidar da ta Jawahir ta tsananta ta miskilanci da ƙasaita da jan aji tare da rashin hayaniya ko kwaramniya, yau sun fi kowa murna da alfahari da miskilancin Haidar da ɗaukan kansa haɗe da isarsa da ƙasaitarsa. Tunda babu wata budurwa da ta ishe shi kallo bare ya kai ga batun magana har kuma ya furta mata. Babu ita, bata isa ba kowace ce. So, ƙauna, aminci, yarda, shakuwa duk ya tara su ga tauraruwarsa Jawahir. Ɓangaren Haidar ko kullum sai ya yi wa iyayensa addu'a da fatan gamawansu da duniya lafiya, saboda yadda suka haɗa shi aure da Jawahir, yadda ya tsani halayyar Jawahir ta miskilanci, yau ga iya yi da shagwaba, yanzu gashi sun zamo abin alfaharinsa don sun daɗa hura wutar ƙaunar Jawahir a zuciyarsa. Haƙiƙa ya yi sa'a da dace da samun kammalalliyar mace, ga kyau, ga tsafta, ga addini, ga usuli mai kyau. Allah ya yi mata baiwa kala-kala na iya furta kalami wadda lokaci ɗaya za ta sayi zuciyar mai sauraronta. Abu na biyu, ta iya sihirtaccen kallo wanda zai jawo afkawar mutum kogin begenta. Abu na uku, ta iya kissa da mutum ya so ta koda baya ƙaunarta. Abu na huɗu, yarinya ce mai nutsuwa, ga ta da ladabi da biyayya, ga haƙuri da tawakkali, duk ta tara su. Abu na biyar, ta iya nau'ikan girki da abubuwan sha da zaƙin hannu, don duk wanda ya ci girkinta sai ya zuba santi da yabawa. Abu na shida, ta iya kwalliya, gwana ce wajen amfani da haɗaɗɗun turaruka masu daɗin ƙamshi, ta san suturar da ta dace da kowane yanayi da kowane lokaci. Abu na bakwai, gwana ce wajen iya tsafta da gyaran gida tun daga ɗakunansu, falukansu zuwa kicin da banɗaki, harabar gida, ko ina da launin turaren da take amfani da su don kada ko ina ka shiga kalar ƙamshin da zaka ji yake yi daban. Abu na takwas, ta riga ta gano makamar Haidar domin ta fuskanci abin da ya fi so a jikinta, wato ƙirjinta. Don haka ko da yaushe ta kasance cikin gyara ƙirjinta tare da saka kayan da za su fito mata da surar ƙirjin nata a fili. Abu na tara, ta iya tarairayarsa, tana ba shi kyakkyawar kulawa, ta saye zuciyarsa da kyawawan halayenta. Abu na 10 kuma na ƙarshe, ta san sirrikan kwanciya, yadda duk ya juya ta haka take bin sa kowane lokaci, kuma akwai sabon samfurin abin da za ta gudanar musu a makwancinsa.
Ba ta gajiya da shi, tana juriya da buƙatarsa har sai ya gamsu don kansa. Ba ta ƙorafi bare kuma ta nuna gajiyawarta ko ta ce ya fiye fitina. Wa'yannan halaye su ne suka ingiza ƙaunar Jawahir take daɗa ruruwa a zuciyar Haidar. Kwanci tashi a wajen Ubangiji babu ya gashi cikin Jawahir ya shiga wata 9, komai na aihuwa sun tanada, sai jiran aihuwa kawai suke yi. Wata sabuwar sangarta Jawahir take yi wa Haidar saboda ganin yadda yake ba ta tsantsar kulawa. Cikin nata ya yi nauyi, duk da haka ba ta sakaci da girkin mai gidan nata. Ba ta sakaci duk yadda Haidar ya kai da lallaminta da lallaɓa ta, baya son ya ga tana wani aikin wahala. Don haka duk safiya yake shiga kicin ya haɗa musu break, ya taimaka mata ta yi wanka, shi yake yi mata kwalliya, ya saka mata kayan da ba za su mata nauyi ba. Ya rungumo ta zuwa falo kan kafet ya zauna tana rungume a jikinsa yana ba ta break a baki. Sai ta ƙoshi sannan ya samu damar shi ma ya ci nashi, ya maida ta ɗaki ya kwantar da ita a gado kamar wata jaririya, yana mata tausa da matsa mata jiki sannu a hankali sai ta yi bacci sannan ya shirya ya tafi ofis. 12 na rana Jawahir ta tashi daga bacci sannu a hankali ta miƙe ta nufi kicin ta fara haɗa abubuwan da za ta ɗora girki, duk wani yanke-yanke da dake-dake ko markaɗe a blender take yi. Ita kuma tana kula da girkin da kuma haɗa lemukanta da ta san mijinta ya fi sha'awar sha. Ƙarfe 2 ta je ta yi sallah. Tana sallah wayar Haidar ta sake shigowa, bugowansa na huɗu kenan bayan tashinta daga bacci. Ta ɗauka, "Hello honey na, ni kan baka gajiya da yo waya ko? Baby na, ya za a yi na gaji da jin muryan hasken zuciyata tare da jin lafiyarsu ita da bebin nawa?" Ta yi shashshekar dariya cikin ƙissa da jan hankali, ta maƙale murya tare da lanƙwasar da murya ta yi masa magana cikin yanga da marairayita. "Honey na, ka kwantar da hankalinka. Ƙalau muke ni da bebinka, sai dai muna kewar ɗumin jikinka na ɗan lokaci." "Ok baby na, kada ki damu, daga ƙarfe 4 zan dawo gida mu kasance tare da ke har zuwa wayewar gari ko?" Ta ce, "To, thank you honey na, sai ka dawo, muna jiran ka." Ya sumbaci wayar ya huro mata iska ta cikin wayar, ta shekar dariya da ta saukar da wayar. Haidar matsananciyar kasala ya ta yi saurin ajiye wayar ta ja doguwar ajiyar zuciya. Jawahir ta miƙe ta koma kicin ta ɗebo flask ɗin da flask ɗinta malmalan tuwon farar shinkafa da ta tuƙu ta yi luƙui-luƙui da shi. Kowanne ta malmala sai ta sa a leda sannan ta jera a cikin flask ɗin. Ta jiyo haɗaɗɗiyar miyar wake da ganye wadda ta dahu da hanta da ƙoda da manja sai ɗan man ƙuli kaɗan. Lallai Jawahir kin iya haɗa abin da zai ƙara muku jini da lafiya. Ta juya farfesun kifi irin na ragon ruwan nan ta zuba, sai zuba ƙamshi yake yi. Ta buɗe oven ta zaro gasasshen naman da ya ji tumatir da albasa, gashin da ya yi ruwa-ruwa sai zuba ƙamshin kayan ƙamshi ta yi a kai. Ta haɗa lemun kwakwa da madara sannan ta haɗa lemun abarba. Kowanne ta zuba a jig ta cilla ƙanƙara ta rufe shi, ta kwashi kayan ta je ta jere su a ƙasa yanda suke yanzu saboda girman cikinta. Iya ce ta gyara mata kicin ɗin don duk wajen da ya ɓaci ita take gyarawa. Jawahir ta shiga toilet ta tsalo wanka tare da tsala kwalliya ta shafe-shafe da haɗaɗɗun ƙamshi na turaruka daban-daban. Simple doguwar riga ta saka mai ruɓe biyu da walwalin dutsuna a jiki mai suke ta zuba sheƙi. Ta ɗora siririyar mayafi a kanta ta fito falo ta zanna kan kafet ta mimmiƙe ƙafafuwanta ta wara su yayin da ta jawo remote ta latsa TV ta kama ta ko ta jingina da kujera tana kallo. Haidar ya turo ƙofa tare da yin sallama ya shigo. Ta yunƙura cikin murmushi da amsa sallamar tasa, ya yi saurin ƙarisowa inda take ya zube gabanta ya tarairayo ta jikinsa. "Baby na," ya shafa mararta, "ya kuke ke da baby na?"
Ya na da na same ku baby na, komai dai lafiya ko? Cikin murmushi take ɗaga masa kai tana masa amsa masa tare da shafar sumar kansa. Sannu baby na, zauna nan kada ki tashi, bari na hau sama na watsa ruwa na zo mu fita mu je mu ci abinci ko? Ta ɗaga kai. Ya miƙe ya yi sauri ya faɗa toilet, bai jima ba ya shirya cikin ƙananan kayansa ya sauko ya miƙe ta taro shi ya rungume ta a ɓarin damansa. Mu je restaurant mu ci abinci ko? Ta langwaɓe a jikinsa. Haba my love, da raina da lafiyata na kasa maka girki har sai ka fita waje ka ci? Honey na, na yi maka girki. Ya riƙe baki. Baby na, ba na hana ki wahalar da kanki ba, daidai da sanda ba na buƙata ki ɗaga. Lokacin da suka zauna gaban kayan abincin yana bubbuɗewa ta ce, wallahi honey na, ba na son na ga ka ci girkin waje ko na wani wajen, shi yasa nake daurewa na yi maka da kaina. Sannu da kyau baby na, na gode, Allah ya miki albarka ya raba ku da cikin nan lafiya. Amin honey na, na gode. Suna cin abinci Haidar yana zuba santi, Jawahir tana ƙyalƙyala masa dariya. Da haka suka gama, Haidar ya kwashe kayan ya dawo ya same ta kwanta a kan kafet ɗin, ya durƙusa kanta yana mata tausa sannu sannu yake mata jikinta, yana mata tausa tare da mulmula mata bayanta. A hankali take faɗin wash wash tare da limshe ido na son yin bacci. Ƙarar wayarsa ce ta sa ta buɗe ido, ya ɗauka. Hello inna, kina lafiya? Kwana biyu. Na ta ce lafiya lau, ina Jawahir ɗin take? Ce ga ta kusa da ni. Yauwa, dama kan maganan da na fara yi maka ne akan za mu zo mu taho da Jawahir don ta yi wankan gida. Haidar ya katse ta da haba inna, sau nawa zan gaya miki ne, ni fa matata babu inda za ta, duk girman gidan nan bai ishe ta wanka ba sai kun ɗauke min ita, wani hali kuke son saka ni ne? Ta daka masa tsawa, kai marar kunya, ba na son shashanci, haihuwar fari za ka yi wa za mu aka wa mutane wauta, yaushe za mu bar ta, ko mu ma wawaye irin ka ne? Ta kife wayar tana mita. Jawahir ta ɗora kanta kan cinyar Haidar tana shafan fiskarsa. Wani na, me yake faruwa ne? Dan Allah ka daina damun kanka. Baby na, ba dole na damu kaina ba, suna ƙoƙarin raba ni da ke. Baby na, wai za ki iya tafiya wanka gida ki bar ni a nan har tsawon kwana 40 da ‘yan kai? Ta girgiza kai cikin yanayi na tausayi da son ta yi kuka. Wani na, kai haƙuri, ba zan yadda su raba ni da kai ba, ba zan yadda su raba ni da kai ba, babu inda zan bi su. Daidai da lokacin kuwa ta dafe cikinta tana faɗin wash wash. Ya yi saurin rungumar ta cikin rikita yana cewa baby na, menene, me ya faru ciki, me yake damun cikin nawa? My love baby na, ya amsa, baya na, ciki na, ƙugu na duk ciwo suke yi. Da sauri ya buga wa direban su waya ya ce ya fito da mota za su asibiti. Ya ɗauko Jawahir, direban ya buɗe musu gidan bayan mota suka shiga, ya rufe ya ja su suka nufi asibiti. Abinka da lafiyayyen asibiti, tuni aka shigar da ita ɗakinta ita kaɗai daban a ciki. Haidar a firgice ganin yadda Jawahir take wahala, gani yake kamar a ciro ciwon a dawo da shi jikinsa, shi yana naƙudar ya aihu. My love, ta kirawo sunansa maganarsa ƙasa-ƙasa. Maganar ta ƙasa-ƙasa ya durƙusa kanta yana jinta. My love, kai waya ka kirawo mama su zo, kada na mutu ba su ganni ba. Ya sake rungume ta yana mulmula mata bayan ta. Ki haƙuri baby na, ba za ki mutu ba, kin kusa aihuwa. Idan kika aihu sai na yi musu waya su taho da ƙwarin gwiwar su, yanzu kuwa idan na gaya musu hankalin su tashi zai yi, su zo su cika asibitin su ta damun ki. Wayyo honey na, ta ƙanƙame shi tana nishi. Likitocin da suke kanta suna gaya mata ta yi nishi, suna danna mata cikin a hankali. Tana yin nishi kuwa jariri ya faɗo tare da tsala kuka. Haidar ya yi saurin ɗaukansa cikin jini yana ta murna. Likitan ya yanke masa cibiya ta karɓe shi ka miƙa wa nurse don gyara shi. Wata sabuwar naƙuda ta sake tasowa Jawahir, kama kama ba jimawa ba ta sunkuto ya mace, ba da jimawa ba kuwa ta sake sunkuto wani ɗa namiji. Ikon Allah. Allah mai kyauta, Allah mai baiwa. Har da ƙari Jawahir ta haifi ‘ya'yanta ‘yan uku, maza biyu mace ɗaya. ‘Ya'yan kyawawa kamar ‘ya'yan Indiyawa don kyau da ja. Haidar duk ya rikice don murna, waya kawai yake bugawa Baya tsayawa gaisawa, sai dai kawai ya bada labarin Jawahir ta haifa masa 'ya'ya kyawawa, 'ya'ya har uku. Kafin ka ce meye wannan, tuni asibiti ya cika ya zama filin barka tare da murnar samun kyakkyawan ƙaruwar da aka yi. Kwanan su ɗaya asibitin aka sallame su don su ba su samun hutu saboda jama'a da suke ta bulbulowa ganin wannan kyauta da Allah ya yi musu wadda ba kowa yake bawa ba. Nan kuma gardama ta kacame, inda Inna ta dage gida za a tafi da Jawahir da jariran, shi kuma Haidar ya ce babu inda za a kai masa matarsa. Yaya Abba sai da abbansa ya daka masa tsawa ya nuna masa ɓacin ransa a zahiri, sannan ya bari aka tafi da su Jawahir da yaran gidansu. Shi kuwa Haidar ya yi fushi ya nufi nasa gidan ransa a ɓace. Yana shiga gidan ya ga gidan ya masa baƙi, ba Jawahir a ciki. Can kuma ya rinƙa hango ta tare da 'yan ukun nan nata. Habawa, tuni wani sabon farin ciki ya sake mamaye shi. Ya shiga wanka, ya sake sabon wanka, ya zira farar shaddarsa sabuwa kal mai laushi, sai sheƙi take yi kamar boyel. Ya ɗebi maƙudan kuɗi wadda ba za mu iya cewa ko nawa ya ɗiba ba, ya zuba a jaka ya fice, ya kulle ko ina na gidan, ya ƙara gawa mai gadi ya kula da gidan sosai. Ya shiga mota da kansa yake ja, yau babu batun direba. Cikin farin ciki da annishuwa wani tsadaddan haɗaɗɗen kanti ya je, wadda duk kayan da ke kantin daga ƙasar waje ake shigo da shi. Nan ya buɗe bakin aljihu ya rinƙa jidan kayan jarirai, su tawul da shahul da riguna, pampas, su safa, takalman jarirai, komai iri ɗaya ke jida guda uku yake kwasa, sai da ya cika bayan but ɗinsa da kayan jarirai har da gadaje set mai uku na jarirai. Haidar ko ya manta da ɗimbin sayayyar da suka yo daga ƙasar waje ta jarirai ne oho. Ya je ya siyo ƙaton ragonsa wadda za a yanka saboda naman gashi, ya siyo kwandunan tattasai, tumatir, attaruhu, albasa da kaji da zabi saboda girkin 'yan barka. Ya yi wa direbansa waya ya taho da wata motar ya kwashi wasu kayan suka nufi gidansu Jawahir. Gidan kuwa cike yake da 'yan barka, kai ka ce ranar sunan ne saboda manyan tukwane da aka ɗora na girki. Waje ɗaya kuwa ana ta dama kunu da a kwallaye, sai ƙatuwar cinyar sa da ake gasawa sai ƙamshi yake tashi. Tirƙashi, wani aikin sai masu da shi. Shi kansa jidar kayan da Haidar ya kawo wani aiki ne. Ana jida ana kaiwa sashin Momi, yana ta gaisawa da jama'a suna yi masa barka. Ya ƙarasa falon Momi ya gaida su Momi, su anti babarsa da su Inna da ƙannensa 'yan biyu. Dangi dai rankacakaf kowa ya zo, jariran suna hannunsu sun sha ado da tsadaddun kaya na 'yan kantuna masu kyau. Sai ya dace take gaya masa ai Jawahir tana sashinta, ta ce kada a bar kowa ya shiga, bacci za ta yi. Shi yasa aka kwaso jariran aka kawo su nan saboda 'yan barka. Haidar ya ce to ai su ma jariran suna buƙatar hutu, da an ƙyale su a jikin uwarsu su ji ɗuminta suna yi su ma su yi baccin, in ya so in an jima suka tashi duk mai son ganin su sai ya gansu. Anti babarsa ta watso masa harara yayin da ya miƙe sumui-sumui ya bar falon ya nufi sashin da aka ware wa Jawahir. Ya tura ƙofar falon ya shiga, ko ina a gyare sai uban ƙamshi da yake tashi. Yana kunna kai ɗakin wani kalar ƙamshi ya ji mai daɗi da sanyaya zuciya. Ya hango ta kan makekin gado tana ta baccinta hankalinta kwance. Ta yi kwanciyarta cikin jar sufa mai zanen ganye, ta ƙara kyau da haske, sai dai kuma ta ɗan rame. Ya ƙarasa bakin gadon ya sumbace ta yana shafan fuskarta tare da hura mata iska a kunninta. Ta buɗe ido tare da faɗaɗa murmushi, la wani na ka daina fushin ka zo. Ta ce ta tashi ta jingina a jikinsa, ya rungume ta yana shafar ta tare da shakar ni'imantaccen ƙamshin da ke jikinta. Ya ce baby na, ai ba zan iya fushi da ku ba, ina zan iya bacci ba tare da na ji ɗuminki a jikina ba, ai ba ni da kwanciyar hankali in ban ga 'yan uku na ba. Aka ƙwanƙwasa ƙofar, Jawahir ta yi saurin ƙwace kanta ta matsa can gefe ta yi izinin a shigo. Inna ce da Sajida suka shigo ɗauke da kwanukan abinci. Inna ta sauko mata da filo ƙasa ta ce zauna a nan, ta buɗe mata kwanon tuwon dawa ne yana tiriri. Ɗaya kwanon kuma gasasshen nama ne.
Da miyar kuɓewa wadda aka burge kaza a ciki, sai kuma yajin daddawa, sai kunun kanwa da kunun kanwa kwanon 11 da Inna ta ɗebo man shanu ta zuba mata a miyar, ta ajiye mata yajin daddawa, ta ce, "Sauko nan ki zauna ki cinye wannan tuwo." Idon Jawahir ya yi raurau za ta yi kuka. Haidar ya ce, "Haba Inna, dama abin da ya sa kika kawo ta nan kenan domin ki mata izaya da baɗin tuwon dawa da kunu? Shi ya sa kika dage sai an kawo ta nan?" Inna ta ce, "Da Allah ta shi min shiru, ku me kuka sani? Wannan shine gatan mai jego, shi zai sa mata ƙoshi ta samu wadataccen ruwan nono da 'ya'yanta za su sha su ƙoshi. Shin ko ka san har yanzu yaran nan ba su sha komai ba sai ruwan Zamzam da dibino?" Cikin tashin hankali Haidar ya ce, "Inna, saboda me? Ba an siyo musu katon ɗin madara ba?" Inna ta ce, "To ai duk wani abin da za a ba su yanzu shirme ne matuƙar ba su sha nonon uwarsu ba. Nonon uwa shine abu mafi muhimmanci ga jariri, don shi yake sa su kuzari, yake ƙara musu lafiya. Kuma don haka ki sauri ki ci, ga ruwan wanka can ya kusa tafasa, idan kika gama aka daki nonon da ganye zai taimaka wajen zuwan ruwan nonon da sauri." Haidar ya ce, "To maza taso ki ci tuwon nan ki sha kunu." Jawahir ta kalli Haidar ta marairaice alamun tsoro a fuskar ta. Haidar ya kamo ta. "Yi haƙuri, taso zan taya ki, zo mu ci tuwon, kada ki damu." Ta zauna kan fulo, sai kuwa ya zauna kan kafet ɗin, suka zuba yajin daddawan da man shanun suka fara cin tuwon. Yadda dai suka zaci tuwon ba haka suka je shi ba, ashe dai shi ma tuwon dawar yana da daɗi. Tun suna ci suna hira har ya kai su ga yin shiru, sai gyaɗa kai kawai suke yi suna ta kai loma tare da zuba santi. Inna tana zaune tana kallon su sai da suka kusa cinye tuwon, sannan Inna ta zuzzuba musu kunun a kofuna, ta tura musu gasasshen naman su yi ma suka ci, amma ba su ci da yawa ba saboda ƙoshin da suka yi da tuwo. Cikin kwana 2 ruwan nonon Jawahir ya wadata, tana shayar da 'ya'yanta suna ƙoshi sosai. Da daddare ba su shan nono sai madara. Yau kwana 4 da aihuwar, an kawo kayan barka akwati 5 na mai jego da jarirai. Bayanin kayan da suke cikin akwatin kuwa sai na kwana ban gama ba. An ciki kuwa haɗe da makullin dan ƙarerriyar mota jeep mai ruwan ganye wadda Haidar ya yi wa Jawahir kyautarta, da takaddun danƙara danƙaran gida da yake Nasarawa GRA, shi ma kyauta ce da ya bata duk saboda aihuwar 'yan uku. Sai takaddun filaye guda uku, kowacce da sunan yaran, mallakar su ce, kyautar ubansu Haidar ya basu. Kowa ya kalli kayan sai ya yi murna tare da san barka da wannan hidima da Haidar ya yi. Ranar suna aka sa wa jariran mazan sunan baban Haidar da baban Jawahir, macen kuwa aka sa mata sunan Inna, wato kakansu. Amma duk sai aka ɓoye musu sunan, ana kiransu da Salim, Sadat da kuma Salma. Alhamdulillahi, taron suna ya yi kyau, ya kuma ƙayatar, ya burge kowa. Da yamma aka je don Haidar da Jawahir sun yi shigar kaya iri ɗaya. Jawahir an sha gwalagwalai hannu da wuya da kunne har da sarƙar ƙafa. Sun jero a gurin fatin suna riƙe da hannun juna, suna tafiya sannu-sannu, suna murmushi tare da hira ƙasa-ƙasa. Wannan hiran kuwa tsakaninsu ne. Sai sheƙi suke kamar taurari. Bayan su kuma sai ya dace da Sajida, sai Auwal a tsakiyarsu, su suke ɗauke da jariran yaran. Yaran an musu kwalliya ta kece raini. Salma ta sha adon gwal har da siririyar sarƙar ƙafa da ta hannu. Masu bidiyo da hoto na ta haska su. Sa'adu Bori a ranar shi kanshi sai da ya yi kuka ya kuma rera waƙar soyayya mai daɗi wadda ya wa Haidar da Jawahir. Allah ya raya Salim, Salma da Sadat. ‘Yan uwa kuwa suka ɓalle bakin jaka suka yi ta musu ruwan kuɗi. An ci mai kyau, an sha mai kyau, an raba kyaututtuka iri-iri, yayin da ‘yan uwa da abokan arziki suka rinƙa ba wa Jawahir kyauta iri-iri ta kayan jarirai da kuɗi da sauransu. Da haka taro ya watse. Kowa ya nufi gida. Jawahir tana zaune a gidansu ita da jariranta da Inna sai Ƙanwar babarta wadda ita take yi mata wanka. Anti Maryam kuwa ta dage da sake haɗa wa Jawahir sababbin sinadarai na matse ya mace da ƙara mata ni'ima ta koma kamar bata san ɗa namiji ba. Haidar kuwa kwana kawai yake yi a gidansa. Da safe da zaran ya gama shirinsa gidan su Jawahir zai taho. Da ita za su yi break su ci su ƙoshi, ya ɗauki yaransa ya musu wasa sannan ya tafi ofis. Haka ma idan ya tashi zai zo Jawahir ta shirya masa abinci ya ci, ya yi kat, ya yi renon 'ya'yansa, ya yi musu wasa sai 11n dare sannan zai koma gidansa. To bari kuma mu waiwayi rayuwar Kausar don mu ga wace wainar take toyawa. Kausar tun daga ranar da ta bar gidan Haidar ta sauka a gidansu Abuja, iyayenta suka tare ta da murna, amma ganinta da shirgin akwatuna sai jikinsu ya yi sanyi. Suka shiga tambayar ta lafiya. Kausar ta gaya musu ƙarya da gaskiya na ciwon Haidar, sannan ta miƙa musu takardar sakin da ya yi mata. Ba su ji wani zafin sakin da ya mata ba, don su a ganin su gwanda hakan da ‘yarsu ta takura. ‘Yan aikinta suka shiga gyara mata wajen zama. Kwanaki ƙalilan tsakani mahaifinta suka tura Kano gidan Haidar aka kwaso musu kayan Kausar. Suka tarar gidan a kulle, sai mai gadi yake ba su bayani ai Haidar baya ƙasar. Sai gidan su Haidar ɗin suka je suka yi wa anti bayanin za su kwashi kaya. Anti ta yi wa yaya Abba waya, ya zo ta bashi makullin, ya je ya buɗe musu gidan ya tsaya suka kwashi iya kayansu. Hakan kuwa aka yi, ya je ya buɗe musu ya jira suka gama kwasar kayansu, ko tsinke ba su bari ba. Bayan gama iddar Kausar ta buɗe shafin zawarci, inda manema kuwa suka yi mata ca. Ganin ta fito daga gidan mai kuɗi kuma ga ta 'yar mai kuɗi, Kausar abinka da gogaggiya, tuni ta kuma wanke fata ta kuma tsunduma cikin zawarci. Manema da yawa sun fito mata, sai dai rashin sa'ar da ta yi duk cikinsu babu saurayi, daga mai mata ɗaya sai mai mata biyu. A haka wani Alhaji Sambo ya fito mata, matansa biyu da 'ya'ya takwas. Irin ruwan kuɗin da ya rinƙa yi mata ne ya sa ta manta da ko shi waye. Kausar ta amince da Alhaji Sambo, inda ya fito ya kawo kuɗin aurenta. Ba jimawa ba aka sa ranar biki, an sha shagali da tasu kamar na budurwa. Kausar ta tare a gidan Alhaji inda matansa da 'ya'yansa suke. Alhaji ya ɗauki Kausar kamar sarauniya, ba abin da bai ajiye mata ba na jin daɗin rayuwar ɗan adam. Ba ruwanta da girkin gidan, kullum sai dai ya ɗauke ta zuwa hotel su ci abin da ransu yake so. Ruwa sai dai na roba wato Swan. Kowane lokaci firij ɗinta cike yake yi da kalolin abincin gwangwani da kalolin lemuka. Tuni Kausar ta ƙara gogewa da jin daɗi da hutu ya ƙara samun mazauni, kome sai dai 'yan aikinta su yi mata. Ba ta kataɓus, ko da yaushe aikinta kwanciya ko ci. Matan gidan kuwa da 'ya'yansu sun zama barori, ba su da kataɓus a gidan sai abin da Kausar ta ce, daidai da 'yan aikinta iko suke zubawa a cikin gidan. Ana cikin haka ne kuwa suka mayar da iya aiki ya mayar da iyayen Kausar ƙasar Amerika. A lokacin kuwa Kausar da Alhaji ba sa ƙasar, don haka ba ta sani ba, don iyayen nata sun lalube ta a wayarta ba su same ta ba, sai sallahu suka bar mata gun 'yan aikinta suka ɗaga zuwa Amerika. Ranar da Alhaji Sambo da Kausar suka dawo daga tafiya, 'yan aikinta suka gabatar mata da saƙon iyayenta. Kausar har kuka ta yi don baƙin ciki, gashi wayarta da lambobin iyayen nata da take ciki ta faɗi a wannan tafiyar da ta yi, don haka babu wata hanya da za ta ji damar ta yi musu waya kenan ko kuma ta san inda suke. Gashi ba ta san adireshin ɗinsu a Amerika ba, bare wata rana ta kai musu ziyara. Dole ta ɗauki dangana da haƙuri, tana mai fatan Allah ya sa su zo nan kusa don ta ji cikakken adireshin ɗinsu idan sun tafi ta bi su.
Ba da daɗewa ba kuwa Kausar ta gamu da laulayin ciki mai wahalar gaske, ba ta iya cin abinci sai dai azabar ciwon ciki da ciwon kai. Hankalin Alhaji ya tashi ganin rashin lafiyar tata, ya kwashe ta suka nufi asibiti, aka yi mata test da gwaje-gwaje. Daga ƙarshe likitan ya ɗauki fitsarinta ya ce gobe a dawo a karɓi result. Suka taho a hanya ya yi mata sayayyan fal irin na marasa lafiya. Ya dawo da ita gida. Da gari ya waye Alhaji da kansa ya je ya karɓo result sakamakon gwajin da aka yi mata. Hankalin Alhaji ya tashi da jin cewa ciki ne da ita. Ransa ya ɓaci ya ƙariso gidan fankan fankan ya faɗo ɗakin yana ƙwala mata kira. Kausar da ta je ta yi amai ta galabaita, ta ƙyar ta iya ɗago kanta ta kalle shi yana riƙe da takardar yana bambamin faɗa. Ke don wulaƙanci da iskancin banza, daman ciwon naki na rashin mutunci ne. Ciki kika yi, to ki sani ba na son haihuwa. Wayancan tsofaffin matan nawa da kika gansu, ‘ya'yansu bibbiyu na sa aka juyar musu da mahaifa. Ragowar ‘ya'yan nan kuwa su huɗu kowacce uwarsa daban. Don haka abin da zan gaya miki, ki je a zubar da cikin nan ko kuma na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki manta da ni ba. Kausar tana jin haka ta miƙe cikin fushi, kai malam dakata, baka isa ka sani na rabu da cikina ba. Ƙarya ne. Ka sani zubar da ciki gudan jini na, duk abin da kake nufi ko kake taƙamar za ka yi, bismillah ɗan halak ka fasa. Yayyo kanta da masifa, ni kike gaya wa wannan magana, lallai za ki gane kuranki. Inda ya juya a fusace fice. Tun Alhaji Sambo yana mata sababi akan ta yadda a zubar da cikin nan, har ya dawo lallaɓa ta ta amince a zubar da cikin. Kowanne abu take so zai bata. Kausar ta ƙi ƙasa ƙasa ta ƙi. Wannan shi ya jawo masu saɓani inda Kausar ta shiga tsaka mai wuya. Komai take son yi ko kuma take son ci sai dai ta ci da kuɗinta. Don Alhaji ya fita harkarta, inda ma take baya zuwa, sisin kwabonsa baya shiga tsakaninsu. Matan gidan kuwa in sun yi girki ba su bata, don sun san tuntuni bata cin abincin gidan. Sannu sannu rayuwa ta juya wa Kausar baya domin kuɗin hannun nata ta ƙare tas, 'yan aikinta wuya ta ishe su duk suka gudu suka barta. Sai ga Kausar tana zuwa roƙon kishiyoyinta da su taimaka mata su rinƙa sa mata abincinsu. Su kuma suka ce muddin tana so ta rinƙa cin abincinsu to sai dai ta fito ta rinƙa girkawa, don babu bawanta da zai rinƙa dafawa yana bata tana ci. Dole Kausar ta fito ta rinƙa girkawa. Da safe koko ne za a yi shi tsululu saboda babu wadataccen garasa. Rabin kofi ake ba wa kowane yaro da ƙosai. Da rana a jiƙa garin kwaki a yayyafa a ƙasan roba, kowa baya ƙoshi, yaro ma baya ƙoshi bare babba. Da daddare datsar zawa za a tuƙa baƙi ƙirin da koriyar miyar kuka wadda daga daddawa sai barkono a ciki. Kausar ga fama da ciwo, gashi yanzu cikin nata ya kai wata 6. A yanzu cin abincin ne da ita saboda cikin nata ya fiye masifar jin yunwa. Ga abincin da take ci baya isanta, ga rashin daɗi, haka take haƙura ta tuttura. Gashi duk ta yi baƙi, ta rame, ta ƙanjame, ke kya ce ‘yar ke ba za ki ce ‘yar hutu ce Kausar ɗin ba. Duk ta bushe sai ƙashin wuya da tsinin ciki, ga ta bata iya yin tuwon ba, duk ranar da ta yi tuwo sai ya yi ɗanye ko ya yi gudaji. ‘Ya'yan mijin da kishiyoyin su yi ta mata masifa, suna dungure mata kai, suna yi mata bala'i. Dole ta jure ta haƙura take zaune don ba ta da gurin zuwa. In ma ta fita ga iyayenta har yau ba ta samu labarin su ba, ina za ta samu kuɗin zuwa Amerika bare ta binciko inda suke. Da kayan ɗakin ta kaf sai da ta sai da su a cikin abin duniya. Duniya kenan mai juyi juyi. Jawahir yau watanta 5 kenan da aihuwa, ita da ‘ya'yanta. Sun ƙara ƙiba da haske, sun yi kyau jajir da su kamar ‘ya'yan Turawa. Kowa ya kalle su sai ya yi sha'awar cewa da ma iyalinsa ne. Haidar kuwa arziki ya ci uban na da, ya tamfatsa musu wani tsararren gida na gani na faɗa, wanda duk ya je gidan kallo abin da yake faɗa shine aljannar duniya.
Gidan ya tsaru iya haɗuwa ya haɗu, yanda Haidar ya haɗe wa Jawahir falonta da ɗakunanta ko na sarauniyar Indiya albarka. Ɗakin 'yan uku kuwa keke ce, kamfani ce na tsadaddan sai da kayan wasan yara saboda kayan alatu da suke ciki. Haidar ya ƙara girma da murjewa, ya zama alhaji mai tsananin kyau da ƙwarjini. Jawahir ta zama big madan, cikakkiyar mace, ga hutu ga ƙwarjini. ‘Ya'yansu guda uku abin sha'awa, tubarkalla, bulbul da su, jajir da su, gashinsu a kanannaɗe kamar 'ya'yan Turawa. Mijinta ya sakar mata naira sosai, don duk wasu takardun kamfanoninsa ko gidajensa ko filayensa da duk wasu ƙadarorinsa suna hannunta. Baya mata geji akan komai, duk wani abu da ya kamata ya yi na game da biyan ma'aikatarsa da albashi ko kuma na kamfanoninsa, duk ragamar na hannun komai, hatta albashin ma in lokaci ya yi wajenta ake zuwa karɓa. Ya ce wa abbansa ya je gida ya kwanta ya huta kawai, shi zai yi komai na gidansu. Jawahir ta kasance mai taimakon talakawa da ƙasƙantattu waɗanda ba su da wadata, don haka gidan nasu kullum cike yake da 'yan neman alfarma. 'Yan uku dai yau suna da shekara ɗai-ɗai, ta yaye su sun yi girma sun yi wayo, gudunsu suke yi ko'ina, ga surutu kamar aku. Su ma haɗaɗɗen falonsu duk sun ci kwalliya kamar masu shirin zuwa fati. Haidar yana wasa da 'ya'yan nasa ya tada kai da cinyar Jawahir. Salim da Sadat shiga iri ɗaya aka yi musu, ta jeans da t-shirt fara da aka yi rubutu da ruwan gwal a gaban rigar. Salma ma tana sanye da ɗan jeans ɗinta da 'yar riga, kunnuwanta da wuyanta da yana sanye da yari da sarƙa ƙirar diamond 'yar ziri. Kanta ya sha ƙananan kalba da ƙananan ribom a jiki. Yaran sun yi kyau kamar 'ya'yan Turawa. Gaba ɗaya yaran suna kan Haidar suna ta tsalle-tsallensu a jikinsa. Wayar kusa da shi zai ƙara, Jawahir ta ɗauka ta kara a kunnenta. "Hello, yawa anti, wallahi wata baƙuwa ce ta zo ta kafe, lallai tana son ganin ki." Jawahir ta ce, "Okay, ba damuwa, ka kawo ta, muna falon sama." Ta dire wayar. Baƙuwar da tun shigowarta ta saki baki tana kalle-kalle a cikin gidan. Babu abin da ya fi ƙayatar da ita irin tsantsara tsantsaran falon da suka rinƙa wucewa. Jikinta bai ƙara yin sanyi ba sai da suka shiga wani tsantsararren falo wadda ya haɗu da kayan ƙyale-ƙyale, sai wata haɗaɗɗiyar matattakalar bene wadda aka yi ta kamar da ruwan gwal. Ƙasan matattakalar kuwa a shimfiɗe yake da kafet. Suka hau suka yi sallama falon suka shiga. Jawahir ta ɗago kai tare da amsa sallamar, ta zuba wa matar idon tana tunani ina ta san matar. Matar ta zube a gabansu tana kuka, Haidar kuwa yana ta wasa da 'ya'yansa bai ɗago kai ba ma bare ya san wace ce. Jawahir ta ce, "A'a baiwar Allah, me kuma yake faruwa daga zuwa sai kuka ba tare da kin yi bayani ba?" Ta kwanto yankwananniyar ‘yarta daga bayanta wadda shimi ce kawai a jikinta saboda rashin sutura. Matar kuma atamfar da take jikinta duk ta koɗe ta je mai ga haɗin baki a jikin matar. Ta ce, "Ban yi mamakin yadda ba ku gane ni ba, ni ce Kausar." Jawahir ta yi zubur ta miƙe tana riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Kausar, ke ce rayuwa ta mai da ke haka? Me ya faru da ke Kausar? Ina iyayenki da mijinki?" Kausar ta goge hawayenta ta shiga ba su labarin iyayenta da halin da take ciki, ta juya tana kuka tana roƙon Haidar gafara. Haidar ya ce, "Ni wallahi ba komai, idan rabuwa da ke alheri ya zama min, dan da ina tare da ke da ban sami lafiya da kwanciyar hankali haka ba." Ya miƙe goye da Salma, ya ɗauki Salim da Sadat a kafaɗarsa ya shige ciki. Kausar ta bi su da kallo tana mai sha'awar su shi da ‘ya'yansa da matarsa. Da ta yi haƙuri da yanzu ita ma tana cikin wannan daular. Jawahir ta girgiza kai zuciyarta cike da tausayin halin da ta ga Kausar. Lallai duniya zancen banza ce. Kana taƙama kai wani ne, lokaci ɗaya sai Ubangiji ya mayar da kai ba komai ba.
Jawahir ta ce da Kausar, "Ki yi haƙuri, lamarin duniya kenan, don haka ba a son ɗaukar duniya da zafi." Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗebo sababbin riguna kala takwas da turamen atamfofi kala huɗu da ɗinkakku kala shida da kuɗi ₦50,000 ta kawo mata. "Ungo nan, ki je ki yi amfani da su, zan kuma sa a binciko miki lambar wayan iyayenki in ya so ki ji inda suke." Kausar ta risina ta riƙa godiya tana kukan murna. Jawahir sai da ta sa aka haɗa mata kayan abinci fal a bayan but ɗin mota, ta sa direba ya kai Kausar har gida. Kausar tana komawa ta sayi risho da kalanzir galan guda ta kai ɗakinta take girkinta ita kaɗai tana ci, ta daina kula abincin gidan. Nan fa matan gidan da 'ya'yan gidan suka tusa ta a gaba da habaici da baƙaƙen maganganu, ita dai ba ta kula kowa, sai ta rinƙa kulle wajenta ma ta daina sauraron su. Sati 2 tsakani Jawahir ta ba wa direban ta waya sabuwa da kuɗi 10,000 a ciki da lambar wayar iyayen Kausar, ta ce ya kai wa Kausar. Direba ya kama hanya ya kai wa Kausar, ta rinƙa murna tana kwarara wa direba godiya, ta ce ya miƙa mata godiya wajen Jawahir ɗin kafin ta zo. Direba yana tafiya Kausar ta kulle ɗakinta ta buga wayar, bugu uku, a na huɗu aka ɗauka. Muryar babanta ta ji ta fashe da kuka. "Daddy, ni ce Kausar, kun gudu kun bar ni cikin halin ƙunci da wahala." Tana kuka tana gaya masa halin da take ciki da wulaƙancin da mijinta yake yi mata, da yanda ta aihu bai yi mata komai ba, da yunwar da ta sha, da bautar girkin da ta yi wa matansa da 'ya'yansa, da irin tsangwama da cin mutunci da aka yi mata, har kawo irin taimakon da Jawahir ta yi mata da binciko da ta yi ta samo mata lambar su, ta kawo mata sabuwar waya da kati na 10,000 a ciki, duk ta gaya masa. Hankalin babanta ya tashi, ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin har ya rasa yadda zai yi. "Kwanan nan muke son mu zo mu duba ki, ganin mun shekara ɗaya da barin mu Najeriya, amma ki sa idon mu a cikin satin nan muna tafe." Hankalin babarta da 'yan uwanta ya masifar tashi don jin halin da Kausar take ciki. Ai ba su iya haƙuri ba, kwanaki bai cika ba, bai fi 3 ba suka dira a Najeriya. Iyayenta da 'yan uwanta har kuka suka yi halin da Kausar ta shiga. Nan fa aka shiga ba ta kashi tsakanin Alhaji da iyayen Kausar. Da ƙyar suka samu ya sake ta, suka zo suka ta yi wa Jawahir godiya tare da sa mata albarka. Suka roƙi Haidar kuma gafara bisa abin da Kausar ta yi masa, ya ce ba komai, ya yafe mata. Nan fa kyakkyawar alaƙa da zumunci ta kullu tsakanin Jawahir da Kausar da kuma iyayensu. Satinsu 3 a Najeriya suka ɗaga da Kausar da ‘yarta da iyayenta zuwa Amerika. Cikin lokaci ƙanƙani Kausar ta murmure ta murje, ita da ‘yarta suka shiga shafe-shafe da ya bayyanar musu da kyansu. Ba tare da ta gama idda ba manema suka fito mata, inda ta sake auren wani mai mata, shi mai mata ɗaya da 'ya'ya uku. Ya riƙe Kausar da ‘yarta cikin gaskiya da amana, inda suka zauna lafiya da abokiyar zamanta. Haidar da Jawahir linƙafa ta ci gaba, sun zamo abin kwatance da sha'awa a Najeriya. Suna da 'ya'ya biyar kenan, 'yan uku Salim, Sadat, Salma, sai Nana Khadija da Muhammad Auta. Rayuwarsu mai burgewa da ban sha'awa, kowa ya shiga gidan baya son fita don ganin irin rantsatsiyar salon so da yarda da suke shimfiɗawa a gidan. Kash, masu sauraro, a nan labarin nawa ya tsaya, sai dai ku yi haƙuri mu haɗu a sabon labarin wadda ke fitowa. Sunan labarin Wa Nake Aure. Labari ne mai tsayawa a zuciyar mai sauraro, kada ku bari a baku labari. Tuna da sunan labarin Wa Nake Aure. Don neman ƙarin bayani ko tambaya game da abin da aka ji a cikin labarin nan, za a iya nemar mu ta lambar waya kamar haka: 070 3496 0994 ko kuma 081 33 38 33 36. Sai mun je ku.